الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأزواجه وذرياته وأهل بيته وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. يومنا 13 ga watan Rajab, hijiran manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam 1443, wanda ya daidai da 15 ga watan biyu, miladiya 2023 ai da biyu. Allah tabaraka wa ta'ala muke roƙo da ya mana dace da dukkan alkhairi na duniya da na lahira domin tsarkin sunayensa. Muna da cikin wannan littafi, wato at-tauba. Kuma idan ba manta ba, satin da ya wuce mun yi magana akan at-taubatu wal amalu salih, wanda malam ya mana bayani cewa da yawa mutane sukan yi kuskure, suna ganin cewa idan mutum yana zunubi sannan kuma yana kyawawan ayyuka, to za a karɓi kyawawan ayyuka a aje, a karɓi munana a aje, in an je can a auna a ga wanda ya rinjaye. Ya ce wannan babban kuskure ne. Ya ce idan zunubi ya kai zunubi, ba dole ba ne kai aikin alkhairin ma a karɓa, tunda Allah yana fushi da kai, ya za a yi kai wani aikin alkhairi kuma a ansa? Ya ce saboda haka mutum ya riƙa yin kyawawan ayyuka sannan kuma ya doge a kan zunubi, to karɓa aikin nan nashi gairu muhaqqaq, ba tabbatacce ba ne. Shine abu na ɗaya. Ya ce nan ba na biyu, an nemi mutum da ya bar zunubi ne gaba ɗaya, kyawawan ayyuka kuma aka ce ai kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ma amartukum bihi, ai ma nahaitukum an, menene fa farko? Ma amartukum bihi, ma nahaitukum anhu fashtanibuhu, abin da na hane ku ku nisance shi kawai mutlakan. Wa ma nahaitukum bihi fa'tu minhu, wa ma amartukum bihi fa'tu minhu mastata'tum, abin da na umarce ku da shi, shi kuma ku zo da shi gwargwadon ikon ku. Wannan ke nuna abin da za a bari duka ne, amma matalib mutum ba zai iya yi duka ba. To tun da kawai haka ne, to ashe kenan ya kamata mutum ya fara barin zunubin sannan ya fara gina aiki, ya rushe wancan sai ya gina sabo. Sannan kuma ya ƙara cewa wanda zuciyar shi tana cikin jin daɗin zunubi, mutumin da yake ta aikata zunubi, yake ta aikata zunubi, har daɗin zunubin ya shiga zuciyar shi, to da wahala ma in ya zo bautan ma ya yi mai kyau, saboda wancan abin zai riƙa tunani kawai wancan da yake so. Wannan fa duk maimai ne wanda muka yi ran nan. Sannan ya ce idan mutum ya bar sharri ma, ya daina mummunan zunubi ma, ta dalilin wannan barin kawai ma sunan shi zai canza. Idan mutum yake wanda yake mazinaci, da ya bar zina sai ya zama afif, kaga sunan shi ya canza cikin mutanen kirki. Idan mutumin da ke da ƙarya ne ya bari ya koma mai gaskiya, sai ya zama mai gaskiya. Idan mutum mai girman kai ne ya bar girman kai, sai ya koma mutawada, sai a ce mai kankan da kai, kaga daga nan kawai ya canza. Idan mai rowa ne ya daina rowa, sai ya zama karim, sai ya zama mai karamci. Daga sadda ya zama mai karamcin ne, shikenan kayan karamci za su yi ta bin shi. To ashe kenan lokacin da yake da wancan sifan kuma a ce ga wata sifa, ya ce wannan abu ba zai yi ba. Sannan na huɗu ya ce ba a haɗa alkhairi da sharri cikin zuciya ɗaya kuma a ce wannan ya bullo. Sharri ya riga ya yi katutu a cikin zuciya, sannan alkhairi ya zo ya shiga, aikin juna ma suke yi. Shi alkhairi bai so ya zo inda sharri yake, sharri kuma bai so ya zo inda alkhairi yake. Kamar yadda aka gaya mana, aljanna da wuta kamar kishiyoyin juna ne. Idan ka yadda ka riga ko lahira nake so in ce, lahira da duniya kamar kishiyoyin juna ne. Lokacin da mutum ya saki jiki ya zama ɗan duniya, faɗa za su yi da lahira. Sadda kuma ya zama ɗan lahira, to faɗa za su yi da duniya. Ba za su haɗu su biyu ba. Kana son wannan, kana son wannan sosai, sannan duka su haɗu, ba za su haɗu ba, ba su haɗuwa. Ya fito ko? To waɗannan su ne abin da muka yi ran nan, kuma aka yi magana akan lallai ya kamata mu lura da waɗannan abubuwa. To yau ga wani nan, al-israru istihza'un billahi wa rasulihi. Mutum ya doge akan zunubi ya ƙi tuba, a gaya masa cewa bari, ya ƙi bari, wannan izgili ne ga Allah, kuma izgili ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma zunubin nan ka'inan makana, dan wani zai ce ƙarami ne, wani zai ce kaza.
Za a yi magana kan waɗannan, ya ma za a gane ƙananan, ya za a gane manyan? Zunubi kawai zunubi ne. Ma'anar israr shine an tabqa fil qalbi halawatul ma'siyah, shine ya zama a cikin zuciyar mutum ya zama na yana jin gardin sabo ko da baya saban. Idan ya zama na a zuciyar mutum yana ganin zunubi ko yana ganin masu zunubi, yana kallon su a matsayin masu burgewa ko masu morewa, ko bai zunubin ba, wannan tunanin da ke zuciyar shi shi ma zunubi ne. Dole mutum sai ya ƙi zunubi, ya ƙi aikata shi, kuma bai ji bai son shi a rai, kuma baya son masu aikata shi. In ko ba haka ba da saura. Mun taɓa yin magana nan aka ce a cikin Tambihul Ghafilin, wani ana bida a ƙofar gidan shi ko a kusa da gidan shi, makwabtan shi na yi, abun ya damai, ya rasa yadda zai yi da su kuma ya hana su. Da abun ya damai sosai a cikin ran shi, da ya je fitsari sai ya fitsarin jini, sai kawai jini ya fito cikin fitsarinsa saboda munin abin da ya ga ana yi na sabon Allah, kuma bai iya hana su. Aka ƙara kwanaki, suka ƙara yi, da ya je fitsarin jini sai ya ga bai kai na ran nan ba, fitsarin jinin nan bai kai na ran nan da ya yi ba. Suka ƙara yi, sai ya ga da ya je fitsari ma sai fitsarin shi daidai, ba ma jinin a ciki. Sai ya ce wannan ke nuna zama da mai sabo laifi ne, domin in na ci gaba da zama da su, kaga da sadda na damu sosai na yi fitsarin jini, da na damu rabi rabi, yanzu da na koma na ji kaman ba komi, to kenan alaman zan sane da su kenan, zan koma cikin su ko ban yi ba, zunubin nan zai daina damuna nan gaba. Don haka sai dai ya hijira kawai. Ya fito? Da haka baka zama majalisar hira ai ta zunubi, ai ta yin abubuwa, ka ce ai kai ba kai ba, ka zauna wurin kawai ka ce abin nan ne bai yi ba wannan. Wata manni muqarafataha, ko kuma mutum ya riƙa gurin da ya samu dama shi ma da ya aikata, ko da bai aikata ba, ma waje da sabili ilaiha, in dai zai samu hanya shi ma zai yi, ko bai aikata ba yanzu, wannan sunan shi israr shi ma kan zunubi. Fashu'uru bir ragabati nafsiyya fil ma'siyah wa aqdil qalbi ala hubbiha israrun alaiha. To ai ko kaga wanda zai sha nan sai dai wanda Allah ya zaba cikin mu. Ku ji fa, ji fashu'uru bir ragabati nafsiyya fil ma'siyah, mutum ya riƙa ji a ransa yana kwaɗayin sabo, bai ba fa sai ko bai aikata ba, mutum ya riƙa ji a jikin shi yana da kwaɗayi akan sabo. Wa aqdul qalbi ala hubbiha, mutum ya ƙulla zuciyar shi, shi ma yana son saban nan, da zai samu dama da yayi, israrun alaiha, kamar mutum ya hau kan zunubin ne yana ta yi. Wala hadha fattaubatu minha ma'a baqa'i hadhihi alladha fil qalbi, dan haka nan mutum ya ce ya tuba daga zunubi bayan akwai wannan so da wannan daɗi a zuciyar shi. Wa tamanni irtikabiha, sannan kuma mutum yana gurin da ya samu dama da ya aikata, in waje da ilaiha sabil, in har ya samu daman aikatawa da ya samu. Wa hadithun nafsi da'im bi ladhatiha, sannan mutum ya riƙa ji yana ba kan shi labari ko da yaushe, yana saƙa ma ransa tunanin daɗin wannan zunubin. Ya fito ko? Hadhihi tauba tusamma taubatul kadhabina, wannan tuban sunanta tuban maƙaryata, ba tuba ba har yanzu, tun bai tuba ba, matuƙar dai yana jin zunubi a irin wannan abun, yana masa kallon shi ma rashin dama ne da yayi, masu yi ma na burge shi da tunani, ko shi ɗin kan shi yanzu ba dan dama ba, ba dan kaza ba, ko ya ce jiya ba da yau ba, dan yanzu tsufa ne ya hana ba zai iya ba, ko kuɗi ne suka ƙare, ko da yana da mulki an sauke shi, lokacin da yake da mulki ne yake yin yanda ya ga dama, yanzu da zai samu dama da yayi, wancan abin na burge shi, har yanzu bai tuba ba. Hadhihi at-tauba tusamma taubatul kadhabina, wa hiya allati wasafa Abu Hurairah radiyallahu anha sahibaha bi annahu kal mustahzi'i bi rabbih. Kuma wannan irin ta ce Abu Huraira ya sifanta mai irinta, ya ce wannan ya yi kama da mai izgili da Ubangijinsa tabaraka wa ta'ala, ba da gaske mutum yake ba. Fahiya tauba ghairu maqbula, kuma wannan tuban ba a karɓa irinta. Ko mutum ya tuba irin wannan tuba, tuba ce a banza. Fadlan an ithmil mukhada'ati lillahi alladhi yartakibuhu hadha ta'ibu, musamman ma ballantana ma sabo irin wanda yake na mai yaudara, wanda yake ma Allah yaudara, yana cewa zai yi koko zai aikata, Ya tuba, amma kuma tuba ƙarya kamar tuban mazuru, wanda shi mai wannan aikin yana aikata sabansa kuma yana cewa ya tuba. Wannan ma abin nan kenan. To balle ma wanda shi yana aikata zunubin, wannan so kawai yake a rai. To balle wanda za a ce yaudara ya riƙa cewa ya tuba kuma bai tuban ba ma yana aikata zunubin, wannan ma tashi bata amso, balle wannan. Ya fito ko? Lakin ماذا يصنع الذي انقضى إن عقد قلبه على حب المعاصي فانغمس فيها? Yace me mutum zai yi? Mutum ne wanda yake ماذا يصنع الذي إن عقد قلبه ay ala hubbil ma'asi, wanda zuciyarsa dama can tana son sabo, ta kullu a matsayin tana so ta aikata sabo, fanghamasa fiha, sannan kuma sai ya fada cikin sabon. Dama yana so, sai kuma ya samu dama. Wannan dacen yana da kamin a cikin ransa, da zai samu kuɗi, da zai samu dama, kai shi ma da ya hole, sai kuma ya samu. Kuma da ya samu ɗin sai ya fada cikin zunubin. To irin wannan ya za a fito da shi? Misali, shine tambayan. La tariqa lahu illa tariqul jihad ashaq lin nafsi, ذلك الجهاد الذي أوضحه المحاسبي في كتابه هذا الذي نقدمه لك. Malam ya ce wannan wanda ya shiga nan, in yana so ya fita, to baya da wata hanya ta fita daga wannan halin yanzu da ya gano, sai dai hanya wadda take tana da wahala kuma rai bai son binta. Dole sai ya yaƙi ransa, sai ya yi wani irin aiki tukuru sannan ya tsamo kansa. Zalikal jihad alladhi awdahahu al-muhasabi, wannan jihadi shine wanda malam yayi bayani sosai a fi kitabihi hadha, a littafin sa wannan da muke ciki, nuqaddimuhu alladhi nuqaddimuhu laka, wanda muke gabatar ma. Wa man ittakhadha ay manhaj al-muhasabi alladhi rasamahu hadha al-kitab tariqan lahu, wanda duk ya ɗauki wannan tsari na wannan malami, Allah ya ji kansa, wannan malami akan abin da ya tsara a cikin wannan littafin, ya ɗauke shi a matsayin hanyarsa da zai bi dan yana so ya tsira, fa innahu yasilu ila Allah ay bi idnillah ila tahqiqi taubati qawlan wa amalan wa i'tiqadan. To wannan shine zai samu tuba. Dan haka sai mu saurari abun sosai mu gani, wanda duk ya bi wannan hanya da malam zai tsara, to wannan shine fa wanda fa innahu yasilu bi idnillah, shi wannan zai isa da izinin Allah ila tahqiqi tauba, wajen inda zai samu tuba ta tabbata, qaulan wa amalan wa i'tiqadan. Wajen magana in ya faɗi zai daina maganganun da yake abin nan ne a tabbace, wajen magana ya ce ya tuba kuma ya tuba. Wa amalan kuma za a gani a aikace ma ya tuba, wa i'tiqadan har a aqidarsa, dan zai daina yin duk wani abu na Aisha. Wa yanju ay min al-israr ala dhunub, kuma wannan shine wanda zai tsira ya fita daga cikin waɗanda aka ce sun doge akan zunubi. Muna roƙon Allah ka sa mu fahimci wannan abu kuma ka ba mu ikon aikata shi, domin wannan ita kadai ce hanyar da za a yi tsira tuba ta gaskiya. Wa alaihi qabla zalika an yahjura amakin su. Amma duk wanda ke so ya samu wancan hanyar, ita wannan hanyar ta almuhasabi tana da wuyar bi, amma kafin abi wannan abin fa yana hana ni ganin matan nan. In ba na ganin su fa, bana na fi so in riƙa ganin su, ina jiran masu in na ga ba su daidai. Wannan bai bari. Dama ran nan wani wanda na ce mai kwana biyu ya ce ina ai mun yi sa'a ne, wannan hasken in ya tare ka to sai mu yi ta bacci ba baka gan mu ba. Ya ce ko bacci muka yanzu ba na ganin su, ba na ganin su wala. Ina gara riƙa ɗauke shi, ina leƙawa, ina gani, in ga masu bacci, in ga kuma wanda suka saka mana yara suna hana mu gane abu. To ai sosai sosai magana yara tana fitowa sosai. Ran nan sai da wani ya kira ni daga wata ƙasa ba ya ce so kai ma ka ji ko? Ai wanda bai ji ba in ya ji ina faɗa da na kusa kusa, ko sweet mutum ya murɗa shi sai ka ji shi. To su waɗanda suke nesa idan aka murɗa wannan sweet ɗin ya fito a daidai wurin inda ina magana ba sa jin me na ce. To sai ka ji sun yi comment cewa da Allah a taimaka. Za su yi muku adda, za ka ji suna yi muku adda, amma za su ce bayan sun gama da Allah a taimaka na kusa kusan nan, da Allah su daina magana, su daina motsa abu. Nan Malam Abubakar da sai da ya mana wani darasi nan wata rana, ya ce magabata ko takarda sukan yi taka tsantsan wajen buɗe ta a majalisar karatu saboda kada ta yi motsi ta ɗauki hankalin na kusa.
To kaga in an yi haka nan ya ka gani? To sai dai abubuwa ne hankali hankali ake koyon su, shi yasa wani abun dole sai a yi haƙuri. Amma na kusa ya magana da wani ko ya riƙa magana, wannan shine babban abu, dan maganan nan sai ta fito. To wasu kuma ma labari suke, za ka zo har sai a fara karatun sai an kai wata gaba sannan wani ke yin shiru. In dai farko farko ne to za ka yi ta jin hayaniya hayaniya. Ita kuma majalisar nan bata saba da haka ba. To ana faɗa akan wannan. To balle kuma sweet, to balle kuma yara can. Yara ba mu ce ka a zo da su ba, a zo da su, amma duk wanda ya zo da yara, in namiji ne ya zo da shi to ya riƙe shi kusa da shi yadda ba zai bar shi ya wasa ba. In mata ne ki riƙe shi kusa da shi, ke ma ki riƙe shi sosai. In ɗan ƙarami ne wanda bai wuce kuka ba, da ya fashe da kuka sai ki waje, ki je can ki lallasai. Ba a ba kan yayyan, yayyan ba su iya lallashi ba kamar ke. In an ba kannan nan wani ai ta lallashi shi zai ci gaba da kwa kwa kwa, amma ke uwar da kin ansa kin rungume sai ya tsit. To a kin ga ke kamata ki ansa. Mu daure mu ɗan yi abin nan, kada mutum ya zama shine sanadin da zai hana wasu su fahimta. Ba daidai ba ne haka. Da Allah a kiyaye. Ba mu son kullum sai an yi faɗa da ni. Dama kafin ka zo ka riga ka ji labarin ni mafaɗaci ne, kuma ka zo na jiran ma, kaga daga nan shikenan ka tabbatar da abin da aka gama. To ban son haka ita yin kullum, kuma ni ma ƙara shekaru nake, ya kamata abin da nake yi baya kuma in bari nan gaba, in ta bari in ta bari har ya zama ma wani lokaci sai ku tattaka ni in yi shiru. To ba daidai ba ne a yin ta faɗa. Don ya kamata mutum yana ƙara shekaru ne yana ƙara ganin wasu abubuwa da zai ta gyaggyara shi ma, yana gyaggyara yana gyaggyara yana ganin nan wurin dai ba haka ya kamata ya ba. Wata rana ni ma in na dawo na jima wani abun da ne na baya na karatun, nikan ji wani abun da zan iya cizge shi sai in cizge shi in ce wannan da yanzu ne da ba haka zan ce ba. To amma kuma ni ma dan adam ne. Ya fito ko? Annabi sallallahu alaihi wasallam, ku kalli kulawa ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yadda manzon Allah yake, amma da rayuwar shi ta zo ƙarshe sai da ya kai ga kullum mutane ce masu yake so nike in bakku, ba na jin haushin ku, ba kwa jin haushi na. Saboda rayuwar shi ta zo ƙarshe lokacin ya ce kuma daina kawo man maganganu, ba na son in riƙa sauraren abubuwa daga wurin ku, domin so nike in bar gidan nan ba na jin haushin kowa. To kaga fa kalli matsayin manzon Allah, to balle ni. Saboda haka ku kiyaye wasu abubuwan, a gyaggyara, kowa ya zama ya tunanin kamar yadda ake cewa ɗin nan can wani wuri dukkan mutane muke yi gudunmawa ce muke ba da. To kowa ya ta ba da gudunmawar shi kullum, kada ka gaji, ko amma ba daidai ba kar ka gaji. Kun ga ranar nan da muka je muna gyaran wajen motan can, irin masu aikin nan maganganun da suka gaya ma yadda mutane suke gaya masu abun nan ba daɗi. Dan wani aka zo aka ce mai ya gyara ko ya dan shiga nan, ya ce ba ka ganin in shi yasa da aka je aka gyaran sai da aka yi ta ɗebo ruwa, a yi ta zubawa, a yi ta bugawa, a yi ta bugawa. Saboda wani aka zo aka ce mai ya hawo nan, sai ya ce lallai da gani kai baka da mota, shi yasa baka san zafin mota ba, kana so in hawo da ita nan wurin taya ta fashe, baka san zafin mota ba. Me yana ka na wani gori wai bai san zafin mota ba? In an ce mutum ya hau nan wani ce kai da gani kai baka san zafin mota ba, baka da mota naka baka san zafin ta ba, shi ba zai hau ba, za ta burme. Kuma duk inda aka ga wani abu da zai iya yin haka nan din sai an tattare, in kuma wani abu ya auku wannan kuma ba yadda za a yi. Amma in ana sharan nan ana abun nan, duk wani dutse dutse da aka gani zai iya zama matsala, sai an kwankwatse shi, sai an ɗaɗɗebe wurin, a ɗebo ƙasa a ƙara zuba akan duwatsun a yi ciko. A ce saboda in ba haka aka yi wasu ba za su hau ba. Kai daga ƙarshe sai da suka yi ittifaƙi suka ce kai daga yanzu dai kawai a riƙa samun waɗanda aka saba ba a gardama da su, a riƙa ce masu kukusa nan kukusa nan, wanda ku ake gardama da shi din da ya tsaya ƙyale shi kawai. Na rigima ake da mutane, faɗa ake da mutane. To kaga irin waɗannan in masu aikin nan suka gaji ba sai su ma su yi fushi su bari tun da ba biyan su ba muke ba. To har mutum sai ya gaji hushi ya bari. Kullum za ka riƙa aunawa ne da yadda kowa ke ba da gudunmawar shi. Tafiyan nan ba ta yiwa da mutum ɗaya, mutum ɗaya bai iya ɗaukar ta. Kowa ya sani mutum ɗaya bai iya ɗaukar ta. Tunda yayin da muke nan ciki, ka kuma tafi wasu na can yanzu waje tsaye-tsare cikin kayan mutane, suna tsaron kayan nan. In an ɗauke wuta wani na kusa da janareton nan yanzu ana ɗaukewa za ku ga an kunno shi. To dole yana nan, ko ba biyan shi fa ake ba. To in an je wajen mashina, in an je wajen kaza, duk inda ka sani za ka ga akwai mutane wurin, don kada wasu su shiga su yi mutane ɓanna. To kaga wani lokaci ma fa bai san me muke cewa ba a karatun nan, dan in hankalin shi na can to kawai sai dai Allah ya biya shi ladan shi ma ɓangaren aikin da yake, amma wani karatun ma bai samu.
Tun wani abun ya ballo ma har sai ya kai ga mutum ya fita waje, kaga fita ma zai yi, sai dai a ji a nemo yadda za a yi. To saboda haka mu yi ta haƙuri, mu yi ta ƙara haƙuri, kuma muna kallon abin da bayan Allah su ma suke na ba da gudunmawarsu. Kada mutane su riƙe masu magana yadda suka ga dama. Kawai abin gyara kayanka bai zama matsala ba. Wani ya ce in ya riga ya fita daga motan ya kashe, to duk yadda za a ya dawo ya gyara ta, in bai sa ta daidai ba, ba kowa sannan, to ba zai zo ba. Zai ce shi sam shi ba a san zafin mutum ya kashe mota sannan kuma a ce koma ya ƙara tada ta ba. To zafin me? Maslaha? In ma ci aka ka ɗauke ta, in shine maslaha ba sai ka ɗauke ta ba, me matsala? Kawai saboda wasu ma 'yan uwanka su ji daɗi. Wani kuma ya ce shi kullum in ya zo fita wai sai an tare shi, har an gane shi ma wai shi kullum sai an tare shi. Me ya haɗa ka da su da za a ce sai an tare ka? Kawai fa ya taho wai a ce ɗan jira wasu su wuce, shine kama faɗa ya ce shi ya lura kullum in ya zo fita gidan nan sai an tare shi. Wasu su ce zaɓen motoci ake yi, in an ga baka da mota mai kyau sai a ce ka koma wani wuri, in an ga masu mai kyau su kuma to ado muke, gidan biki ne nan da za mu yi ado da mota? Balle ha a ce sai an zaɓi inda za a aje mai kyau da mara kyau. Gidan biki ne, gidan biki ne inda ake tunanin 'yan mata su zo su gani. To sai a ce haka ne, ko su 'yan mata ba wanda ya fi su rashin sanin arziki ma mata. Shi yasa zaka ji wani lokaci mutum rashin arziki sai a ce kamar 'yan matan biki. Dan 'yan matan buki ne za a wanko mota katuwa, a yi mata wanka, a yi mata ado. In ba a yi sa'a ban aka zo aka ce su shiga, su ki shiga, su shiga kwararraɓaɓɓar da kake gani ba ita bace. Ce ba za mu shiga wannan motar, za mu shiga. Da sun ga kawarsu ta yi can kamar tunkiya ce da ta yi can su yi can. Kai ta kira ka zo ga mai kyau, su ce ba za mu shiga ba, mu ga tsiyar wanki mota da kuma katuwa, ba za su shiga ba. Shi yasa ake ce ma 'yan matan buki ba su arziki ba. Wannan mota da kake jin ado ce ba ita ce gaban su da suka ga dama, ba za su shiga ta wannan ba. Ala ya ta halin da wuna, abinda dai muke so nan mu ce kallon waɗannan abubuwa mu riƙa kula. Ga wani nan na yawo tuntuni ina magana, a kama shi a riƙe shi ya zauna wuri ɗaya. Wannan mai yawon dungui dungui gashi ne ina gani, nawa ne ne? To saboda haka waɗannan su ne abun nan ɗinsu. Ina ne wa alaihi qabla, wato mutum kafin ya samu ya tuba tuba mai kyau, dole sai ya ɗauki waɗannan matakan. In dai yana so ya irin waccan tubar da ake so a yi magana, to dole sai ya tsare waɗannan abubuwan. Na farko shine an ya wa alaihi qabla zalika an ya hajura amakina su'i, sai ya ƙaurace ma duk wasu wurare waɗanda ya san ana yin asha, aikata asha a wurin, to ya bar wurin. Tashin farkon kana so ka tuba, ka fara ƙaurace ma duk wani wuri da ake yin sabo, ana aikata ba daidai ba, to ka bar wurin. Ɗaya kenan. Wa asdiqa al-masiya, sannan abokan da ake zuwa saban tare da su, su ma mutum ya ƙaurace masu wurin. Sannan abokan yi mutum ya ƙaurace masu. Ya kuka gani? Ga wurin mutum ya daina zuwa, wanda suka zo ɗaukar shi gida kuma ya ƙi bin su, waɗanda yake taddawa gida su tafi kuma ya ƙi zuwa wurinsu su ma. Wurin saɓan an ƙaurace mai, abokan yin ma an ƙaurace masu. Nawa kenan? Biyu. Wa an yuhafiza ala wirdin min alqur'ani kulla yawmin, sannan ya samu wani wuri na ƙur'ani, wurdi. In an ce wurdi, wurin da zaka yawaita maimaitawa. Ka riƙe wani wuri na ƙur'ani kawai ka ce kai kullum so kake yi sai ka karanta wuri kaza na ƙur'ani, gobe ma za ka karanta wuri kaza. In izu ɗaya kake yi ka ce izu ɗaya, in surori ne ka zazzaɓa ka ce kullum sai ka karanta su, to ya zama kullum kana bin su ka karanta su. In kuma izu ɗaya kake yi, to kullum kai izu ɗayanka. In izu biyu kake, kullum kai izu biyunka. Ya danganta kowa ga irin yadda yake sa a wannan ɗinsa da kuma hidimominsa da kuma himmansa. To kaga in ka riƙe wannan, kullum kana da abin da za ka karanta na ƙur'ani. In lokacin yayi za ka ji hankalinka ya tashi, yanzu ga lokacin yayi. In ba ka yi ba hankalinka zai tashi, ba ka samu kai wuridinka ba. To sai ka ga ka ruga ko cikin masallaci ne, ko wani wuri ne da za ka laɓe, ko wani wuri ne, ko cikin gida ne, ko a cikin gida ne ana wata hidima, in dai ka tuno da wannan abin za a ganka can ka alɓoye a wani lungu kana yin wannan wuridin da ka saba yi. Abu uku kenan ko? Wa an yaqra tawarikh as-sahaba wa tabi'in wa salihin. To yanzu mutumin da ya samu waɗannan bai samu aikin yi ba? Ina Malam Bashir? Yanzu mutumin da ya samu wannan zai ce bai da aikin yi?
Farko ka ƙaurace, mutum ya ƙaurace ma miyagun wurare, ya ƙaurace ma miyagun abokai wanda ke zuga shi ya daina yin abin da zai su ja shi mu tafi wuri kaza, ya ƙaurace masu. Sannan ya koma ya ce lalle kullum akwai wani wuri na Ƙur'ani da yake so ya karanta. Sannan kuma ya samu littattafai yana karatun tarihin sahabbai irin yadda suka yi rayuwarsu, da tarihin wanda suka biyo bayan su tabi'ai, da kuma tarihin salihan bayi. Ya ka gani? Bayan nan ya gama wannan, wa an yudmina du'a fil awqatil ijaba, sannan kuma ya koma yana ta roƙon Allah a lokutan da ya san ana karɓar addu'a. Kuma mun faffaɗi wurare da yawa, tsakiyar dare, bayan sallolin farilla, lokacin da aka ji kukan zakara, lokacin da abin nan alfijir yake abin nan hudowa, da lokacin da ran juma'a da marece, bayan sallar la'asar zuwa faduwar rana, da lokacin da ake ruwan sama, lokaci ga sunan abubuwa da wannan hawa da su malamai suka yi, lokuta ne na ijaba sanda ake karɓan addu'a. Mutum ya ribaci irin waɗannan lokutan yana yin addu'o'i, to wannan zai taimake shi. Wala siyama fi jawfil layl, musamman ma dai tsakar dare. Tsakar dare ko daga kwance kake ko baka tashi dan kai sallah ba, in dai Allah ya sa ka farka cikin dare to ka yi addu'a. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa man ta'arra min al-layl, duk a lokacin nan an karɓa, in ya tashi yayi sallah a lokacin an karɓa. To kaga addu'a daban, wani ayyukan daban, kayi wannan kayi wannan, in baka tashi ba dai kayi addu'a an karɓa. In ka tashi kuma kayi sallah, duk wannan wani ƙarin aiki ne. Ko baka tashi ba, in dai zaka riƙa farka a cikin dare, taka ta farkar da kai, ko ka shiga kewaye, ko dai wani abu da ya sa dai ka farka. Wani lokaci kana baccin ma za ka farka da kanka, Allah ya farkar da kai, to kayi ko ba za ka tashi kai sallah ba lokacin kai addu'a. Ka roki Allah tabaraka wa ta'ala cikin wannan lokacin. Addu'an nan da za ka yi shine musamman cikin dare ka yi an yarzuqahu Allahu tawbatan nasuha. Mutum ya riƙa roƙon Allah, Allah ka azurta ni da tuba ta gaskiya. Wannan shine babban abu. Fa inna Allah ta'ala mujibun min du'aihi, sannan kuwa mughithun man ittara ilayhi. Allah tabaraka wa ta'ala mujibun man da'ahu, ni na bata. Fa inna Allah ta'ala mujibun man da'ahu, Allah tabaraka wa ta'ala mujibu man da'ahu, yana ansa ma wanda ya roƙe shi, wa mughithu man ittara ilayhi, yakan kai agaji ga duk wanda ya nemi mafaka ya matsu ya kai wurin Allah, to Allah zai bashi mafita. Da haka kaga daga nan shine shimfiɗa ya fito. Wa ma huwa al-haddu shar'i lil israr, menene kololuwar inda mutum zai kai a ce ya doge akan zunubi bai tuba ba? Zunuban nan a ce wani irin abu ne mutum zai aikata a shar'ance a ce wannan shine wanda ya doge akan zunubi? Qala al-jumhur, jumhurul ulama sun ce al-israr huwa ghalabatul ma'asi as-sagha'ir ala ta'ati. Subhanallah. Kai, gaskiya muna roƙon Allah dai ka fahimtar da mu abin nan, Allah ka ba mu mafita. Aka ce israr, abin da ake ce ma mutum ya doge akan zunubi, ba fa wai sai ya yi ta manyan zunubai ba. Aka ce shine mutum ya zo, huwa al-israru, ay al-israru huwa ghalabatul ma'asi as-sagha'ir, shine mutum a auna a ga ƙananan zunubansa da yake ta aikatawa sun yi yawa, sun yi yawa har sun wuce ɗa'o'in da yake yi. Ƙananan zunubai ba manya ba, ƙananan zunubai su yi cincirundo har su wuce ɗa'o'in da mutum yake yi. To wannan shine ya doge akan zunubi. وقد أشار إليه الفقهاء في كلامهم عن العدالة وما يسقطها. Malaman fiqh sun yi ishara suka ce kamar misalin adalci ne, idan aka kalli adalci sai aka kalli abin da ke zubar da adalci, yanzu mutum ya aikata ko shi ɗaya ne, to shi adalci yana tattare da kaya da yawa a cikin shi. To idan mutum ya yi abin da za a fitar da shi daga adali, to sai a ce mai wannan musirrun ne ala zunub ala saghair, abin nan akan zunubi. Shine nan yake cewa in mutum ya yi wannan, saboda haka sai a ce mashi wannan yasqutuha. Wai ce inna man izdadat minhu saghair ala ta'ati yu'tabira musirran wa saqatat adalatuhu. Yace duk wanda aka auna Aka ga cewa zunuban shi ƙanana sun wuce kyawawan ayyukan da yake aikatawa, wannan ana kallon shi a matsayin musirrun ne, ya doge akan zunubi. Wa saqatat adalatu, kuma daga nan ya tashi daga zaman adali. To wanda ko faɗi daga zaman adali, shikenan daga nan yayi ta tafiya, yayi ta tafiya har ya zama musirrun. Za mu zo mu bayani akan waɗannan in an shiga can, za a ji bayanin yadda abubuwan suke, wai su wane ne ma ƙanana, kuma menene waɗanda in an abun nan ɗinsu za a yi. Za ku ga misalai idan kuka koma can cikin Tambihul Ghafili, yana maganan manya-manyan zunubai, yana maganan ƙananan zunubai, har mutumin da yake bayin rawatib, waɗannan sallolin na rawatib wanda aka ce guda 10 a wata ruwaya, a wani wurin guda 12, huɗu kafin azahar, biyu bayan azahar, shida kenan, biyu bayan magariba, takwas kenan, biyu bayan isha'i, 10 kenan. Wasu nan suka tsaya suka ce rawatib, wasu kuma suka ce 12 haɗe da rakatal fajiri, in an haɗa 12 kenan. Wanda baya yin waɗannan baya daga cikin adalai, sannan kuma baya daga cikin wanda bai doge akan laifi ba, yana daga cikin wanda ya doge, musirrun ne shi. Ya fito? Haka nan wanda bai yin shafa'i da wuturi, Imam Ahmad cewa yayi wanda baya yin shafa'i da wuturi, musamman shi wuturin, wannan ba a sa shi daga cikin adalan mutane, ba mutumin kirki ba ne wannan, mutumin banza ne, ba a sa shi daga cikin mutanen kirki, mutumin da bai kulawa da waɗannan. Ya fito? To sannan aka yi ta faɗaɗa su kamar yadda in mun zo nan wataƙila za a kawo misalai da yawa wanda aka yi magana ciniki akan cinikin ɗan uwa, kallon nazara ila ajnabiyya, ciniki abun nan ba, rashin zuwa masallacin juma'a da wuri da sauran wasu abubuwa, duk irin waɗannan suna nan, ba a sa masu wannan cikin mutanen kirki. Ya fito? Yana nan abun nan ba. Na haka abubuwan suna da yawa. Ina ne rawatib da abun nan ɗinsu. To shine nan sai suka ce, don haka su fuqaha suka ce ba in adala ta faɗi wannan ya faɗi. Waƙila yatahaqqaqu al-israru bil muwazabati ala saghira wahida. Kawai idan mutum ya samu wani zunubi ƙarami kuma kullum sai ya aikata shi, hadha musirrun, ana iya ce masa musirrun, saboda shi ma yana yin wannan laifin bai bari ko da yaushe. A zunubi ɗaya ƙarami mutum ya doge bai tuba ba, kullum yana ta yin shi, shi ma wannan hadha musirrun. Wa takraruha aw ala ba'dhi, ay ala ba'dhi as-sagha'ir wa takrariha kadhalika. Mutum ya riƙa maimaita wannan ɗayan ko wasu daga ɓangaren cikin ƙananan ya riƙa maimaituwa a kan shi, yau yayi kaza, yau yayi kaza. Kamar misali, yau an gan shi a can ya zo masallaci a ƙarshen lokaci, gobe an gan shi ko nafila ɗaya ma bai yi ba, jibi an gan shi ya sai wani abu a cikin masallaci ko ya saida. Sayan abu a cikin masallaci ko saida shi a cikin masallaci, bayan Allah na kirki ba sa yin shi. Idan kai wannan kayi sagira, kayi cikin waɗanda an doge a kansu na zunubi. Ya fito? To da yin an yi waɗannan za a ce to mutum ya doge a kan zunubai waɗanda suke abin nan ne. Wa qalu inna tikrara majmu'a min as-sagha'ir, maimaita wani dunkule ko wani tari na ƙananan zunubai mutum ya ta maimaita shi, yash'uru bima yash'uru bihi adna al-kaba'ir min qillati al-mubalati bid-din. Akan ji wanda ke yin wannan yana sa mutanen kirki su kalli mai yin wannan, su ga yana yin wannan zunuban, yana sa a ji mutum yana yin, wato yana kallon shi a matsayin ba komi ba, to akan kai shi a matsayin manyan zunubai ne. To ko mutum ya riƙa jin bai damu da wannan ba, to ana lissafa shi daga cikin rashin kula da addini, mai rashin damuwa da addini. To wannan kuwa in an zo sai a ce mai yayi zunubi. In kana ƙaramin zunubi mutum ya ga bai damu ba, yana dogewa yana abin nan ɗinsu, to ana ganin karanci mutum ya koma yana yin kabira kenan. Don wannan ƙaramin in yayi ta taruwa mutum yana ta maimaita shi, to yanzu ya tashi daga matsayin wannan, an koma ya tashi daga matsayin ƙarami ya koma babba. To wanda ko bai damuwa da waɗannan abubuwa, to ana ganin shi daga cikin wanda suke da karanci wajen damuwa da addini, to da ya shiga nan ya koma babba. ولهذا قيل الإصرار على الصغيرة كبيرة من الكبائر. Shi yasa wasu suka ce Aka ce kawai dogewa akan wani zunubi daga cikin zunubai da ake gani kaman ƙanana ne, mutum ya doge yana ta aikata su, to shi ma wannan babban zunubi ne. Na haka dole sai an kula da waɗannan abubuwan, mutum ya riƙa taka tsantsan a kansu. Shine nan. To at-taubatu min as-saghirati wa min al-kabira. Yanda mutum zai tuba, a ce ya tuba daga ƙaramin zunubi, kuma yanda zai tuba daga babba. Qabla an nuhaddida tariqata at-tauba min as-sagha'iri wa tariqata at-tauba min al-kaba'iri, natakallam an tahdidi ma'na as-saghira wa ma'na al-kabira awwalan. Yace kafin mu fara iyakancewa mu ce ga ka'ida ko ga hanyar da za mu ƙayyade wajen tuba daga ƙananan zunubai ko kuma tuba daga manya-manyan zunubai, na takallamu, babin mu yi wannan, bari mai magana akan menene ma'anan saghira, menene ma'anan kabira, menene ma'anan wannan zunubi ƙarami ne, menene ma'anan wannan zunubi babba ne. Ikhtalafa ulama fi tahdidi ma'anar kabira, malamai sun yi saɓani wajen iyakance menene ma'anan wannan kabira. Fa idza alimna hadd al-kabira ay wa ma'naha min khilal hadha al-khilaf, fa kullu ma adaha sagha'ir. Idan har muka riga muka ware ta dalilin wannan karatun, muka bambance wai menene manya-manyan zunubai, muka fahimci ma'anarsu ta wannan karatun, to za mu gano duk abin da baya cikin babban, tunda mun san shi, sai mu ce sauran ƙanana ne kenan ko? To za a yi magana kan wannan, ta haka sai mu bi. Qala, ga magana ta farko nan, dan malamai na da maganganu har wajen guda shida akan wannan maganan, waɗanda suke fayyace waɗannan abubuwan cewa yaya suke kuma ya za mu kalle su, kuma zunuban nan yadda muke ganin su ƙanana, shin ƙananan ne? Qala al-Isfirayini wa tabi'ahu Subki, wannan babban malami ne Isfirayini, yana da littafi na aqida, yana da babban abun nan, da kuma wannan as-Subki, su waɗannan jigajigan guda biyu su ba su tafi akan cewa wani zunubi wai ƙarami ba ne. Su ganin su in dai ka saba ma Allah kawai ka shiga hadari, in dai Allah ya ce bari kawai ka ƙi bari, ka shiga uku kawai. Sai dai yanzu hanya biyu, in ma dai in ya ga dama ya yafe ma ko baka tuba ba, in ya ga dama sai ka tuba ya karɓa, in bai ga dama ba ko ka tuba sai an kai ka kurkuku. Kamar mutumin da ya ƙi yin sallah da gangan, misalin sallan la'asar ce mutum bai yi ba har zuwa yanzu, ba lokacin ta ya fita ba, kuma sannan yana sane. To yanzu tubar shi shine ya sallan sannan ya tuba, ko kuwa suka ce ba tubar shi ba a san sallan, tunda da gangan yayi kin yin sallah yayi da gangan da lokacin shi da ba wani abu, ba bacci yake ba, ba kulle shi aka yi a wani wuri aka tsare shi ba, ba wani dalili ba abun nan ba, ba mancewa yayi ba, kawai kin yi ya da gangan. To yanzu ya riga ya tsokano matsala, don haka maganan yayi sallan, sallan ba a so farko dai kada yi, ba a so, ko yayi ba a so. Sannan na biyu, shin ya zai yi? Sai aka ce tuba kawai zai ta yi, ya riga ya yi ɓanna babba wanda yin sai dai ya ta tuba, ya ta tuba, ya ta tuba. In an ga dama a anshi tuban nan a ƙyale shi, in ba ga dama ba sai an kai shi kurkuku. In an je lahira sai ya shiga kurkuku dan saboda wannan sallan. Saboda mala'ikan da zai ɗauki sallan nan daga ranar da mutum ya balaga, namiji ne ko mace, to za a lissafa har zuwa radda za a karɓi ran shi, sallah dubu nawa ce mutum zai yi. To haka zai lissafo su, in ba guda ɗaya zai ba da ya gama ya rubuta report cewa amma an ƙirga sallolin da ya kamata mutum ya yi daga ranar balagan nan zuwa yau guda dubu kaza ne, amma an ƙirga an gaba guda biyar a ciki, sai a rubuta report a aje haka. In an ga dama, in an je lahira, in kin yi yayi ya za a yi, in an yi ne ba su yi ba su a lalace suke ya za a yi. Idan an yi ne ba su yi ba a lalace suke, in an ga dama sai a ce a ɗebo nafilfili, a duba babin nafila ga in yana da nafila to a ɗebo a gyara mai su, domin kowane aiki da irin shi ake gyara shi. Idan sallah bata cika ba to dole da sallah ne ake gyara sallah, nafilfili na sallah za a nemo. Ba a zuwa a ce sallah bata cika ba a nemo azumi a ce a cika, Ko a nan duniya ba a yin haka, balle lahira. Yanzu yaron ka a makaranta ya samu distinction a mathematics, sannan kuma a English ya samu F, sai a ce to a je a rage wancan distinction din na mathematics, a ɗebo a sa mai a English ya yi. Ko malamin ɗaya ne ba zai yadda ba, balle malamai daban-daban. Ko ana yin haka, doctor? Kuna yin haka? Daga doctor can, ba za su yadda ba, ba za a yi haka ba. To kowane aiki da irin shi ne. In an je an samu matsala a azumi, to azumin nafila za a nemo a gyara wannan matsalan da aka gani ta azumi. In kau babu, babu ya fito. To wannan an so mutum kenan da abin nan. In kau ba a so ba, sai a yi shuru a ƙyale shi, sai an je can kurkuku ya sha wahala tukuna, to sannan sai a tsamo shi kuma da wannan aiki in an ga dama. In kuma Allah ya ga dama ya masa afuwa gaba ɗaya, duk wannan ta hata mashi'atin lahi ne, sai ƙyale shi. Ya ga dama ya ce akwai biyar, an ƙyale shi, babu biyar, an biya mai. Kai wani in an so shi ma ba nafilan babu abu, sai a ce to ai lokacin da yake ƙarami ya yi salloli na farilla, a lokacin shi a wurin shi nafila ne ba farilla ba ce. To a koma yana ƙaramin ma a dubo in yana da abin da yake da shi na sallah da ya ta yi lokacin yana ƙarami tare da iyayensa, to a nemo a cika mai wannan wurin shi ma a cike mai. An so shi da rahama kenan. Ya fito? Abin da nake so mu lura da wannan, ba a wasa da Allah. Lahira ba wasa bace, ba nan bace, ba duniya bace. Duk mutumin da ya isa lahira, duk aikin da ya komen girman aikin nan, sai ya rena aikin nan a wannan lokacin, ya ga masifar da zai gani a lahira, sai ya yi tunanin da dai za a dawo duniya yanzu, to da ya canza lale, da ba haka zai yi ba. Ku duba raka'a biyu, mun karanta nan mirara wa tikraran cewa wani ya je makabarta ya ga wani, ya ce ya kuke? Ce duk wanda ke makabartan nan yau yana nadama. Da za a bari mutum ya dawo yau duniya ya samu dama ya sallah raka'a biyu, wannan ya fi mai duk duniya da abin da ke cikin duniya. Raka'a biyun nan sun fi mai duk duniya da abin da ke cikin duniya. Sai dai babu hali, ko kuma kuna wurin amma ba ku gane ba, ko kuma kun shagala. Ya fito ko? Saboda haka wannan shine abin da su suka ce. Dan haka suka ce kullu dhunub, shi Isfirayini da shi da As-Subki cewa suka yi kullu dhunubi kaba'ir, suka ce duk zunubai wato waɗannan manya ne. Wala tujadu sagha'iru mutlaqan, babu wani zunubi da yake ƙarami in dai an saba ma Allah. Wa zalika nazaran ila azamatillahi wa haibatihi, ya ce wannan in ka kalli girman Allah da girmansa da darajarsa, to ba wani zunubi ƙarami. Domin an ce ba zunubin zaka riƙa kallo ba, wanda aka saba ma wanda zaka riƙa kallo. Ya fito? Ba girman zunubin zaka riƙa kallo ba, girman wanda ka saba ma wanda zaka riƙa kallo. To in haka ne akwai ƙaramin zunubi? Ya fito ko? Ba girman zunubin za a kalla ba, girman wa aka saba ma za a kalla. Ya fito ko? Yanzu misali shugaban ƙasa ya rubuto ma takarda, kana chairman na local government, sai turo ma takarda, sai ka yage takardar nan kayar. Girman takardar ake kallo ko girman wanda ya turo takardar? Na? Misali na ba da kawai don ku gane. Yanzu lokacin da ka yayyage takardar shugaban ƙasa kayar, takardar ce in ka so masu bandir 100 ka biya laifin nan? Na? Da ka yage takardar shugaban ƙasa, ka je sai ka ce ba dai takarda ba ce na yaga, ba wani abu ba ne, saboda haka ga rims guda 100 a maida masu wurin. Ka biya laifin? Ka goge laifin? Mi waɗanda ka yaga takardai suke kallo? Girman takardai ko girman wanda ya turo ta? To, ashe ya fito. Saboda haka in aka yi ma Allah laifi, ba laifin za a kalla ba, girman wanda aka saba ma za a kalla. Yanzu kai lokacin da ko surukinka ne ya aiko ya ce ka zo ina neman ka a gida, abokinka kuma shi kuma ya aiko ya ce ka zo yana neman ka gida, sai ka ce masa duk ba zan zo ba. A lokacin ne ba an sa ɗaya ka bayar ba, ta ba zan zo ba, ko ba ita ka ce ba, ko sai da ka haɗa da zagi. Abokinka ya ce ka same ni gida, surukinka ya ce ka same ni gida, aka zo aka gaya ma aka ce baba ya ce ka same gida, kuma mantau ma abokinka ya ce ka same gida, ka ce duk ƙyale ni ban zuwa gidan kowa yau, ka ki zuwa. Da ka ba an sa ɗaya ka bayar ba, amma laifin irin su ɗaya. Kun ɗan gane? Idan aka zo aka ce wannan abokinka ne ka ki zuwa, ya ce wannan aka ce yau har surukinka ba ya kira ka ce ban zuwa, To ai yanzu ba laifin ake kallo ba, girman waɗanda ka saba ma ake kallo. Wannan abokinka da ka saba ma, wancan surukinka ne ka ce ban zuwa duka, ya kace kai yau ba zan fita ba, ban zuwa gidan kowa. To yanzu aka tashi kallon laifinka ta can ɓangaren, ba za a kalli surukinka, amma an sa ɗaya ka bayar, kuma laifi ɗaya kai da ƙin zuwan nan. To amma ka ga aka kalli girman waɗanda ka saba mawa, a yanzu laifin ya bambanta. A wurin mutane ma an gaya masu laifin ya bambanta. Na kawo misali ne fa don mu gane abin nan sosai. Da haka in muna saba ma Allah, ba laifin za mu riƙa kallo wai ko babba ne ko ƙarami ba, wanda muke saba ma za mu riƙa kallo. Idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba mu umarni ya ce mu yi kaza, muka ƙi, ba girman laifin ba, aikin za mu riƙa. Hasali ma in abin da ya shafi Allah ne, to aikin mi zai mai amfani zai mai? Amma wannan saban da muka yi, sai mu kalli girman wanda ya samu aikin. In Allah ne mu kalli girman Allah da ya samu aikin nan muka ƙi. In manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam ya ce mu yi ko mu bari, muka ƙi, sai mu kalli girman manzon Allah da muka saba mawa, da darajar manzon Allah. Ka kalli girman manzon Allah a ce ya ce ka yi ka ƙi, to sai ka auna. Ya fito ko? To shine nan yake cewa saboda haka su a wurin waɗannan malaman suka ce ba wani zunubi da za a ce wai babba ko ƙarami, duk zunubi zunubi ne kawai in kai ka saba. La nazaran ila nafsil fi'li, ba kallon aikin za a riƙa yi ba. Wa qalu inna as-saghirata tata'azamu hatta tasbaha kabira. Sai ce kuma ma in haka ne, ai ƙaramin ma yakan girmama har ya wayi gari ya koma babba. Wa ataradu ala hadha at-ta'rif bi qawlihi ta'ala, sannan kuma suka ƙara cewa su ba su yadda wajen fassarar nan, suka kawo ma suka ce wancan maganan da aka faɗi ma ma'anarta gaba da daban, da aka ce in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayyi'atikum. Idan kuka nisanci manya-manyan abin da aka hana ku ko ba wannan kuka bari, nukaffir ankum sayyi'atikum, za mu kankare maku ƙanana. Ai kaga tun da aka ce kaba'ir, a tuna daga ji zaka ce to tunda akwai kaba'ir ya nuna akwai saga'ir kenan ƙanana. Suka ce wannan fassarar ba haka take nufi ba, kakka ɗauke ta haka. Suka ce fal aya tadhkuru naw'ayn min adh-dhunubi, ahaduhuma al-kaba'ir wal akhar sagha'ir qat'an. Suka ce wannan ai aya, suka ce abin da take nuni, ba su an kawo masu ba ne dalili, suka ce ga abin da wasu suka ce ayan tana nuna akwai zunubai manya akwai ƙanana. Saboda haka su ko waradda al-Isfirayini wa Sibki wa man tabi'ahuma ala hadha al-i'tirad, shi ko wannan malami Isfirayini da shi da wannan malami as-Subki suka yi raddi da su da ɗalibansu, ai ala hadha al-i'tirad, akan wannan abu da aka yi na tayi aka kawo wannan magana, bi anna al-murada bil kaba'ir fil aya al-kufru. Suka ce kawai su abin da ake nufi a wannan aya na aka ce in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna an nukaffir ankum sayyi'atikum, suka ce kafirci ne kawai. In kuka nisanci kafirci to sai mu kankare maku zunubanku kawai, ba wani babban zunubi. Ce mu duk zunubai a wurin mu zunubai ne kawai, abin da za ku yi ku nisanci kafirci. Kuma suka ce da aka ce jam'in kaba'ir to na milloli ne daban, ai kowace milla da irin nata da ta shahara da shi. Wa hadha ai wa hakaza kuma qala at-Tifzani ko ai Tiftazani, shi wannan shi ma haka ya ce, ai fi sharhi al-aqaid an-nafisa na shi dai. Wa qala inna jam'al kaba'ir fil aya, jam'in manyan zunubin nan da aka ce al-aya ya dullu ala anwa'il kufri, kawai yana nuna nau'uka ne na kafirci daban-daban, la ala ikhtilafil kaba'ir fil nau'i, ba ana nufin kawai sabanin manya-manyan zunubai ba ne na nau'i kala-kala. Fal jam'u nan da aka ce ya'ani takrarul kufri fi kulli milla, maimaita kafirci a kowace aƙida da aka zo ana ta yi, ay an takraruhu bin nisbati lil afrad min al mukhatibina, ko kuma idan ya zama na mutum ne yake maimaitawa shi, ko dai na al'ummomi ko shi mutum ya ɗauki zunubin kafircin nan ya ta maimaitawa. Wa zalika bina'un ala qa'ida, wannan an lura da wata ƙa'ida da aka ce aw muqabalatul, wannan anna muqabalatal jam'i bil jam'i taqtadi ay al inqisama al ahadi ila ahadin. Idan aka ɗauki jam'i, ay muqabalatal jam'i, in an ce ga wannan jam'i da jam'i aka haɗa su, kawai tana nufin in an kalli ɗaiɗai kuma haka ne, ɗaya in yi ta maimaita ya ta maimaita, kamar yadda aka ce in jam'i ne a ce a kawo wancan a kawo wancan haɗa jam'i ne. To in kuma mutum shi kaɗai ne ya ware ya ta maimaita wancan ɗin har suka yi yawa, shi ma ya zama jam'i, kamar yadda zai ba da misali, kama fi qaulihim ay labisal qawmu thiyabahum, Mutane sun sa ka to ya ai kaga abun nan ne. Sannan kuma aka ce wa rakibu dawabahum, sun hau dabban su, kaga jam'i abun nan ne. Fa yakunu ma'ana al-aya in tajtanibu anwa al-kufri, idan kuka nisanci nau'ukan kafirci kala daban-daban, aw afradahu, ko ɗaiɗaikun ku ɗaiɗai, wannan na nashi, wannan na nashi, nukaffir ankum jami'a dhunubakum, za mu kankare maku jami'a dhunubikum, dukkan zunubanku kenan. Kaga kenan nan shi ba ruwan shi da babba, ba ruwan shi da ƙarami, kawai ku dai ku bari. Ya fito? Wakila, wasu suka ce alkabiratu ma shuri alaha haddun min alhududi. In an ce kabira, ita ce wadda aka yi mata haddi, aka ce in mutum yayi kaza za a yi mai kaza. Ba mu ma mun karanta wannan ba can wasu abun nan ba. Wasu suka ce kuma ita ce kamar na ƙasa can wanda aka ce tawa'ada a kan shi, duk an yi magana kan wannan. Duk da haka waɗannan malaman ba su saki ba, su ba su yadda ba. Ya suka ce kan zina wasariƙa, ba an ce ita in mutum yayi ga hukuncinsa ba, wa huwa ta'rifun naqisun. Suka ce su ba su yadda da wannan fassara ba har yanzu. Me yasa? Suka ce li anna al-qatla laysa fihi haddun, ai kisan kai ba haddi aka mai ba, kisasi ake ba. To ai ba shi na shari'a ba ne, wannan hakkin dan uwanka ne. Wanda ya kashe wani sai shi ma aka ce a kashe shi. Har yanzu ba a zo maganan ɓangaren Allah ba, wannan ɓangaren shi dan adam din ne, an kashe shi yanzu a rama. To an rama, saura ɓangaren yan uwa. Bangaren yan uwa fa, in su kuma ba a kashe ba suka ce sun yafe abun nan ɗinsu, sai a ba su diya. Kaga ɓangaren yan uwa kenan. To hakkin da ya shafi Allah kuma fa, sai aka ce tuba. To hakkin da ya shafi shi wanda aka kashe fa, shi yanzu yana lahira, ya san abin da aka yi. Saboda haka duk da aka sai an je can ya ci kuma mutum. Ashe kaga ba haddi ba ne kenan, kisasi ne. Haka ne ko? Ya fito? Hakki wajen huɗu ne a kai. Idan aka kashe mutum sai aka yi kisasi, ya kashe an kashe shi, to ramuwa aka yi, saboda wanda ya wannan aikin bai kamata ya rayu ba, an bi ma wanda aka kashe hakki na abin nan ɗinsa. Amma yana nan ya sani, balle rigima ce ta ƙare. To su ‘yan uwa kuma da aka zo kisa suka ce a'a, su ka a kashe su. Me suke so a ba su? Diya. Sun haƙura yanzu, ba faɗa ba komi, ba za a zo a yi ba ta kashi ba, amma a ba mu diya. Sai aka ba su diya, an sallame su ko? To ɓangaren Allah kuma da ya ce kada a kashe ran da ya halitta fa, kuma an kashe, ba an yi laifi ba? To sai me? Tuba. To bayan nan kuma shi wanda aka kashe, ai shi yanzu bai san an ba da diya ba, bai san an rama ba, bai san kuma wannan yayi tuba ba. Tun an je sai Allah ne zai warware wannan rigima a lahira. Domin shi dai abin da za a yi masa shine a damƙa mai wanda ya kashe shi, ya jawo shi a zo wurin Allah, ya ce ya Allah ga wannan, a tambaye shi lima qatalani, saboda mu ya kashe ni. Idan kisasin nan da aka yi an yi, sai ya ce an rama ma, amma dai wannan shine kuma ni ya yi tuba, ya karɓi tuba, dalilin kashe ka kuma da ya yi ta dalilin wannan abun, ni kuma ga lada nan na baka, na biya ka abun nan, na warware rigima, shikenan ka shiga aljanna na wannan an yafe, shikenan magan rikici ya kare. Shi an anshi tubar shi, shi kuma an biya shi, shi wanda ya tuba in tubar ta yi. In kau ba ta yi ba, ko waɗannan ba su yi ba, sai ce to a bani hakki na yanzu. To wannan shine hakkin da za a bashi kuma a yi shari'a sabuwa a can. Ya fito? To kaga kenan sai su suka ce saboda haka su a wurin waɗannan suka ce ba wani maganan a ce wai abun nan ne su wanda sai an mai haddi, li anna wannan bal fihi qisasun, li anna al-qisasa haqqul abdi, kaga qisasi haƙƙin bawa ne ko, wal haddu uqubatun muqarrara lillahi la lil abdi. Shi ko haddi in an ce ayi to ba na bawa ba ne, wannan na Allah ne. Shi yasa in aka kama mutum, ko shi wanda aka yi mawan ya ce ya yafe, ba za a yarda ba. Mutum ne ya tare mutum a daji sai ya masa fashi, sai aka kamo mutumin nan aka kawo gaban alkali, shi wanda aka yi mafashin ya zo ya ce shi ya yafe, ba za a yarda ba. Dan yanzu ba hakkin abin nan ba ne, wannan hakkin sai an zartar da shi da abin nan ba. Amma da a ce daga can ne ya mai, ba zo gaban alkali ba, suka sasanta ya ce ya yafe, ko ya mai laifi can ya ce ya yafe, ba zo gaban alkali ba, shikenan ya yafe, shikenan ya fito. To ita kanta yafiyan ma wanda ka gani da wanda baka gani ba kuma akwai bambanci, kamar yadda za mu gani can gaba. Ya fito? To shine nan kama fi qaul abun nan ba. Saboda haka in an kalli wannan, li'anna al-qisas haqqul abdi Wal hadd uqubatun muqarrara lillahi la lil abdi. Wa li'anna min al kaba'ir, to kuma a ciki in aka ɗauka aka ce kabira shine duk wanda aka ce mai haddi, ai akwai manyan zunuban da kuma manyan zunubai ne ko ba a ce ga haddin da za a yi ma mutum ba. Misali kamar me? Ai fihi mithlu riba. Yanzu wanda ke cin riba wani haddi aka ce ai mai? Amma ba ta cikin abun nan ba, ita ce aka ce ittaqu sab'al mubiqati ba, a ciki tana ciki. Akalu malil yatimi fa baya ciki. To kuma gashi nan hadda aya da Qur'ani da ya magana alladhina yakuluna amwalal yatama zulman har ƙarshen ayoyi. To ba an faɗi abun nan ba ne, ba zunubi ba ne babba, amma yana da haddi. Wanda ya yin azumi fa akwai haddi da kawai kai tsaye za ka kamo shi a mai, sai dai a mai ta'aziri. Ta wal firaru min az-zafi, wanda ya gudu daga wajen yaƙi fa ba an faɗi laifinsu cewa suna cikin sab'ul mubiqati ba, amma kuma ai ba kabira ba ne kenan. To amma yana da haddi. Wa ala hadha, akan wannan ne lam ya'khudh al ulama bi hadha ta'rif, shi yasa suka yarda da wannan ta'rifin cewa babban zunubi sai wanda aka ce akwai haddi akan shi. Suka ce ai akwai manyan zunuban an san manya ne kuma ba faɗi haddin su ba. Ya fito uku. Wa qala al jumhur, wasu suka ce al kabiratu kullu ma tawa'ada Allahu alaihi fil kitabi aw sunna. Wasu suka ce kabira shine duk abin da Allah ya kyace, ya ce wanda ya yi kaza ɗan wuta ne, ko wanda ya yi kaza Allah ya tsine mai, ko wanda ya yi kaza fushin Allah ya tabbata a kan shi, ya tabbata da Qur'ani da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka ce shine zunubi babba. Wa qad itarada ala hadha at-ta'rif, sai kuma wasu suka ƙara cewa ba mu yadda ba, mu ma har yanzu ba mu yadda ba. Saboda me? Suka ce li anna niyaha inda al-musibati min as-sagha'ir, ai wannan ihu kuka da aka yi ce in mutum ya yi kuka wajen mutuwa, mai kuka wanda za ta yi kuka ta yayyaga riga, a annabi wani wurin cewa ya ba wanda laisa minna mallata mal hududa wa shaqqal juyuba, wannan wanda suka yage abun nan ba, suka yage riga suka abun nan din ba baya tare da mu, sun mare fuska sun abun nan. To amma kuma da malamai suka zo wajen ta'arifin shi, shi kuma sai suka ce yana cikin sagair, bayan kuma ga kyacewa kan shi. Ta in kyacewa ce ai da dole yana cikin kaba'ir ko? Ma annahu awrada fiha wa'idun fi sunna, duk da cewa akwai kyacewa akai a cikin sunna. Haka ne wannan yana nan ga nahar can ƙasa. Qala annabi sallallahu alaihi wasallam, annabi ya ce sallallahu alaihi wasallam, ai arba'un min amri jahiliyya la yatrukunahunna. Wannan suna abubuwa huɗu suna daga cikin al'amuran jahiliya, kuma mutane ba za su bar su ba. Alfakharu fil ahsabi, shine alfahari, mutum ya riƙa alfahari da gidan da ya fito na gidan manyan mutane ne. Wa ta'ani fil ansabi, ko kuma sukan nasaban mutane, mutane su riƙa cewa wannan da bai biyo baban shi ba ko bai kama da wannan ba. Wal istisqa'i bin nujumi, ko kuma neman ruwa da taurari, su riƙa neman mutane su riƙa roƙon ruwa, suna ganin taurari ke ba da ruwa. Wan niyaha, sannan da kuka in an yi mutuwa, ai ta kururuwa, wannan abun jahiliya kaga kenan babba ne. To kuma gashi shi kuma ya fito cikin kabira, inda kyacewa ne ke sa ai kaga cikin kabira zai fito ba cikin sagira ba ko. Wa ujiba an hadha al-i'tirad wa na'am wa qad sahha an Abi Musa, ya inganta daga Abi Musa aya wato radiyallahu anhu, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bari'a min as-saliqa wal haliqa wash-shaqa. Annabi ya ce ya barranta min as-saliqa. Saliqa ita ce wadda take daga sautin ta in an mutu, ta yi ta kururuwa ko in musiba ta samu. Gashi can ƙasa, was-saliqa hiya rafi'a sauta bil buka'i wan naw, shine wanda za ta riƙa daga sautin ta tana kururuwa tana ihu saboda masifa ta samu. Wal haliqa fa, wadda take aske gashin giranta ko gashin kai, duk an hana. Sannan wa shaqa, da wadda take yaga rigarta saboda kawai an masu masiba ko an mata mutuwa, ta yayyaga kayanta, wata har ta fitar da tsiraici akan wannan. Wanzur sharha sunna, a duba can wannan na abun nan kenan. To shi dai wannan da aka kaga an yi wannan magana. Wa ujiba an hadha al-i'tiraf, su ma suka ƙara ba da ansa suka ce bi annal wa'ida qad yakunu lit-tahdid wal iz'aji, zai iya yiwuwa an yi kyacewa, akwai kyacewa wadda ake yi dan aiwa mutum gargaɗi a jawo hankalinsa ya bari, da Allah ya talaffaza na'ihu bi alfazil kufri, dan kada shi wannan Mai kururuwan ya faɗi lafazi irin na kafirci a maganan, to shi yasa aka yi kyacewa. Kaga kenan bai sa ya zama kabira ba. Amma al-muradu fi wa'idil kabirati fa huwa at-tahdidul haqiqi. Amma abinda ake nufi a wannan, a wancan kun ga an ce za a iya zama haka, amma abinda ake nufi in aka kyacewa ta wa'id, ta kyacewa ta abin nan cewa za a yi azaba in akan kabira ne, shi ko tabbas ne, ba kamar irin wancan ba. To shi yasa wani lokacin aka yi magana kamar aka ce wannan kafirci ne ko abin nan, sai a ce kufurun milla, akwai kufuru, akwai la yakhruju min al milla, da wannan da abin nan, sai a ce wancan gargaɗi ne, wannan ba gargaɗi ba ne, misali ga irin waɗannan. To akwai masu waɗannan ma'anonin da haka kenan ba a ce ma kabira kawai shi kenan da an ce wa'id a ce shine abin nan ɗinta, dan ya bambanta ma. Na huɗu, qala al-imam al-haramaini, shi imam al-haramaini cewa innal kabira, kai kabira da kullu jarima ay tu'dhanu bi adami iktirathi murtakibiha bid-din. Yace zunubi babba shine duk wani laifi da mutum zai yi wanda zai nuna wanda ya aikata ta bai damu da addini ba, kawai wannan kabira sunan shi. In dai mutum ya aikata wani laifi wanda laifin nan kullu jarima ay tu'adhinu bi adami iktirasi murtakibuha biddi, wanda take nuna wanda ya aikata ta bai damu da addini ba, saboda haka sai a ce wannan kawai kabira ce. Was-saghira ala hadha, ay ala hadha kullu jarima la tu'dhanu bi qillati iktirathi sahibiha biddi. In an ce saghira kuwa akan wannan shine mutum yayi wani laifi wanda ba zai iya sanar da cewa wanda ya yi shi bai damu da addini ba, akwai dama dama, amma fa shi ma mai raddi. Wa ya'taridu ala hadha bi anna kulla wata'il ha'idi, aka yi masa hujja akan wannan, aka ce to in an ce haka ne ya za a yi magana, ai wanda ya taki mai mace tana al'ada, wal ama qabla istibra'iha, ko ya taki baiwa kafin ta yi istibra'i, wa qira'atul qur'ani lil junubi aw al ha'idi, ko kuma karatun qur'ani ga mai janaba ko mai al'ada ga waɗanda suka tafi akan can, wa ta'khiru zakati, da jinkirta zakka, wal hajji an awwali a waqtin, daga farkon lokaci, an waqtil imkani, dhunubun tu'adhdhinu bi adami iktirasi fa'iliha bid-dini. Saboda haka ai su ma waɗannan al'amura ne da ke nuna mutum bai damu da addini ba, waqad adduha fi sagair, amma kuma sun ce masu cikin sagira, ashe kaga ba haka ba ne kenan. Tun yanzu mutumin da aka ce mai baya yaƙi ga kuɗi yaƙi zuwa aikin hajji, ran nan sai da muka yi magana, wata malama ta zo nan ta yi magana ta ce ita hankalinta ya tashi, an je makaranta an karanta, ina jin cikin wannan Minhajul Qasidina ne aka yi magana, ciki ƙarshe ake cewa waɗanda suka ƙi zuwa hajji idan an je lahira kowa akwai dalilin da ya hana shi zuwa aikin hajji. Ya ce amma da yawa za a je mutane su sha mamaki, don sai an je lahira su ga kawai wanda ba su tunanin Allah ya ce ba ruwan shi da su, to duk ya ce ba ruwan shi da su. Saboda haka sai suka ce don haka ko littattafanka ne da kake karatu in baka taba zuwa aikin haji ba, littattafai, domin su a wancan lokacin abin da suke kallo shine mafificin abin da zaka mallaka da yafi daraja, littattafan da kake karatu da su. To in ta kai ta komo ko su ne ya zama na baka taba zuwa aikin haji ba, suka ce sai da suka tafi aikin haji. To balle kana da gida, balle ka sai abin nan ma, balle a ce ma kai kana da kaddarori, kana da abin nan. Yan kasuwa mutum yana da jari zai iya zuwa aikin haji, sai yayin shi su ce wai zai kwashe kuɗin ne gaba ɗaya, saurin me yake yi? Saurin tare da yadda ka yi hoshi tare ka yi lissafi cewa ga ranar da kuma zai mutu. To saboda haka akwai kurakurai da yawa kan waɗannan ɓangarorin. To shine nan ya ce to saboda haka waɗannan ko an jiro su cikin asghair, ai kaga manyan laifuka ne kuma. Na biyar, waqila alkabiratu ma kanat tashni'an ay bainal muslimina wa fiha hatkun li hurmatillahi ta'ala wa hatkud din. Wasu suka ce kawai kabira, duk abin da ake ce ma kabira shine duk abin da ya kasance akwai munanawa a tsakanin musulmi, kai wani aiki mai muni, wa fiha hatkun li hurmatillahi ta'ala, ko kuma an keta alfarman Allah tabaraka wa ta'ala, wa hatkun liddini, ko aka wulaƙanta addini, komin abin shi wannan kawai kabira sunan shi. Ya fito? Na shida, waƙila ma kanat haraman mahdan wa summiyat fi shar'i fahisha. Duk abin da ya kasance haramun ne tsantsa har aka faɗe shi a shari'a aka ce sunan shi fahisha, kan liwat, kamar liwati, Wa shuri'a laha uquba mahdha, aka sa mai uquba, aka ce za a yi mai azaba tsantsa fi duniya bil haddi, aka ce za a yi haddi, aw fil akhirati, ko a lahira, bil wa'idi bin nari aw bil la'ni, aka ce wanda ya yi shi dan wuta ne ko tsinanne ne wanda ya yi shi. To wasu suka ce wannan shine kabira, wanda ba sa mai wannan ba su ce ba kabira ba ne. Wal kabiratu la yukaffiruha illa tauba, shi ko zunubi babba ba abin da ke kankare shi sai tuba. Wa amma saghira falaha mukaffiratun kathira, akwai abin da ke kankare su da yawa, kas salawatil khams, kamar salloli guda biyar, lima warada annaha kaffaratun lima bainahunna, na abin da ya zo cewa su suna kankare juna, abin da aka yi tsakanin su yana kankare juna. Wal juma'a ila al juma'a, sallan juma'a zuwa sallan juma'a, wa ramadan ila ramadan, da kuma ramadan zuwa ramadan, wal istighfari, da yawan yin istighfari, wal umra, da yawan yin umra, suna kankare zunubai. An kawo aka ce to waɗanda suke da wannan mukaffaratu ana kallon su a nan ne a matsayin su ne ƙanana, tunda an faɗe su kuma an faɗi abin da zai goge su. Wanda suke manya, wanda aka ce komi za a yi ba za a kankare su ba sai da tuba. Wanda wasu haka suka ce. Akwai na harcan qala nabi sallallahu alaihi wasallam, annabi ya ce as-salawatul khams, salloli biyar, wal jum'a ila al jum'a, sallan juma'a zuwa sallan juma'a, wa ramadan ila ramadan, da wani ramadan zuwa wani ramadan, mukaffiratun ma bainahunna idza ijtunibatil kaba'ir, suna kankare abin da aka yi tsakanin su in an nisanci manya-manyan zunubai. To saboda haka wasu suka ce to wannan kenan akwai ƙanana akwai manya, duk da dai ga wancan sun tsaya sun ce su ba ruwansu, zunubi kawai wanda zaka kalla wanda aka saba mawa. Sai ce wa yukhti'u kathirun minan nasi, da yawa daga cikin mutane ma har suna yin kuskure cewa fi annal hajja yukaffiru jami'al khataya, cewa wai in an yi aikin hajji za a kankare mutum zunubansu duka. Wal haqqu, ya ce amma gaskiyar magana shine annal hajja yukaffiru huquqallahi, hajji kawai yana kankare haƙƙin Allah ne, amma haƙƙin yan adam yana nan. Wa yabqa alal hajji an yaqdi ma fatahu, na haka yanzu ya rage a alhaji in ya je aikin haji to aikin haƙoƙin Allah sun faɗi, shi alhaji yanzu sai ya koma kuma ya biya abin da ya sulle masa min huquqin lahi, na sauran haƙoƙin Allah nan, kan zakati, kamar zakka, domin zakka ba haƙƙin Allah ba ne, haƙƙin in an zo an ce a cire to ta zama haƙƙin bayan Allah. Shi yasa wasu aka ce in ba a ba su ba sun san ka kai lokacin zakka, sun samu su je gidanka su ce assalamu alaikum, ka ce wa alaikum salam, su ce ya alhaji mun zo ne mu anshi haƙƙin nan na Allah da ake ba mu a matsayin haƙƙinmu saboda muna da buƙata a ba mu. Ka ce kai, su ce kai, ayi ka ba mu kawai ciro ta sai dai kuma ya za a yanzu oho. Wa yaruddul mazalim ay kaz zakati was sala, kamar zakka da sallah. Wa yaruddul mazalim, sannan abubuwan da ya cuci mutane kuma ya maida ko to sai abin nan ɗinsu. Wa yushtaradu liqabuli tawbati min al-kabirati, dan haka sharadi ne ma ai idan mutum ma zai tuba ta zunubi, raddu mazalim al-ibad, maida abin da aka cuci mutane tukun farko a maida masu. Karaddil malil masruf, kamar mutum ne ya sace ma wani kaya yanzu ya tuba, ba sai maida ba. Awil ma'kul, ko abin da ya ci zulman bil batil sai ya biya. Shi yasa malamai suka yi saɓani. An tafi daji, mutum yana da ruwa, kai kuma baka da ruwa, ruwa ta kama ka, ka ji har za ka mutu in baka sha ruwa ba, ka ce ya san ma, shi kuma ya ce ba zai baka ba, sallah zai yi, zai alwala da ruwan nan. Sai a ce mashi a'a, yanzu kai alwala ta faɗi a kan ka yi taimama ka ba wannan ruwan nan ya sha. Sai ya ce ba zai yi ba, shi ba zai ba da ba, ko ma ba zai, ko ya yi taimama ma ba zai ba da ruwan ba. To yanzu ya za a yi? Sai aka ce sai ka murƙushe shi da ƙarfin tsiya ka ƙwaci ruwan yanzu. To amma in ka karɓa za ka sha ka ƙoshi ne? Sai suka ce kai makwarwa kamar uku yadda za ka dawo cikin abin nan ɗinka, sai ka maida mai sauran. To shikenan sai kuka iso gari. To yanzu ka biya shi ruwan nan da ka sha, ko ka ƙyale shi ka sha a mahanga ta shari'a dan lokacin dole ya taimake ka? Suka ce khilafun. Suka ce ka biya shi ruwan nan shi yafi, tunda yanzu kun zo gari kana da kuɗi dama wataƙila ba da yadda za ka samu ruwa, ko yanzu ga ruwa ka samu. To Sai ka ce mai ga ruwanka da na sha da na kwata da tsiya na sha ɗazu. Yana ne yana ta fushin shi dai, kai dai ba shi ruwan shi. Shikenan. Ya fito? To wannan shi yasa suka ce idan ba kai khubunna ba a lambun mutum, ka je cikin lambu ko cikin gonan mutum ka tadda rogo a lokacin daji ne, amma yana da gonan abin nan cikin daji, ka ɗebo rogo ka ci daidai abin da ka ci, ko har da sai da ka gasa ka ci, ko kuma kai abin nan ka zo ka ci, amma baka tattaro ka ɗebo ba, to ba za ka biya wancan ba. Shine ba kai humunna, baka ɗiba ka kunsa ba. To da a kaddara yau mangwaro ne matarka kuna tare da ita fa, ita kuma ba ta iya hawa, to wannan sai aka ce ba kunsa za ka yi ba, za ka ɗauko daidai yadda ka ci, ita ma ka jeho mata ta ci daidai wannan, ku ci gaba da rayuwa. Ba a zuwa ce ai ku biyu ne, don ita dole ka ba ta dama matan. Ita za ta hau sama ne? Mata ba sa hawa sama masu mutunci. Saboda haka kai ne za ka hau sama ka ɗebo. To in ka ɗebo za a kwatanta daidai abin da za a ce ita ma ta ci ta rayu, sai ka bata. To ba a cewa ai ka ciyar da ita kuma ka ciyar, kai ka ci kuma ka ciyar da dan dama dole ne ita ka bata, tunda ciyarwar ta na kan kai ne. To kuma ga inda kuka samu ya fito. To in wani laifi ne fa, awil ma'kul aw istibra'il muzna biha ai awwaliha min intihaki irdihi, ko kuma idan mutum ya yi zina da wata, duk da zina fa laifi ne kuma an yi ma abin nan ba, ita wadda aka yi zina da ita bayan laifin da aka yi wajen saba ma Allah, to idan ana son a tuba kuma har ita sai an nemi ta yafe. Ba dai da ita aka yi zina, amma ba wayo aka yi mata ba, aka cutar da ita, aka zo mata da mutunci, to sai a nemi ta yafe wannan lalatan da aka yi da ita. Yanzu ana roƙonta kuma ta yafe laifin da aka yi mata na wannan magana. Ita kuma da nata ta yadda ko wane ne ita, wannan ita ta sani, ita kuma tsakaninta da Allah ne. Amma wanda ya yi zina da wata, to tana da hakkin da har ita sai ya nemi alfarmarta ta yafe mai wannan rashin mutuncin da ya mata, ko kuma waliyinta, ko in mijinta ne mijinta ko babanta, mutum ya je ya ce yana neman a mai afuwa don shi ya ɓata ma ɗiya ko shi ya ɓata ma mata, ya nemi wannan. Sai aka ce to amma in ya ji tsoron in ya je neman wannan abun za a fitar da wata mafsada wadda ta fi waccan muni, to sai ya nemi afuwa ta gaba ɗaya. Me nike nufi da ita? Idan ba matsala, wanda kuna ganin zai yi ba matsala, mutum ya zo ya ce gaskiya, kamar yanzu nan fa jiya fa asibitin na je muna magana da doktan, yake gaya man cewa akwai mata da yawa da sai su zo yanzu su ce a zuban masu da ciki. Suka tambaye su, suka yi ta tunanin wannan abubuwa fa yayi yawa, menene? Sai wasu suka ce ai matsalan gaskiya wasu cikin ba na mazan su ba ne, shi yasa suke so a riƙa cirewa. Na wasu ne kawai. Wadda ta ce ga inda ta samo nata, wannan ta ce ga inda ta samo nata, wannan ta ce ga inda ta samo nata. To saboda haka musiban ta yi yawa yanzu. Wasu kuma ba sa son 'ya'yan kalan da ake ba su ne. Mun yi magana wani masallaci, wani ya ce shi yana daga wannan ɓangaren. Yanzu duk matar da ta je asibiti aka yi scanning, in ta ce me aka gani likita, sai su ce a ɗan ya haɗa kafa yanzu ya yi haka, ya ƙi buɗe kafa, mu ba mu gani ba, ba ma iya ganin namiji ne ko mace ne, ya haɗa kafa. Ya ce dalili, wasu yanzu da mazan da matan ba sa son mata. Kaga an koma jahiliya. In mutum ya ga mace ce sai ce shi gaskiya bai son mace. Ko jiyan ma sai da ya gaya mai ce akwai wanda ya zo shi ma ya ce mace ce, shi ba su son mace, gaskiya a cire ta, su ba sa son mace. Wasu kuma matan ne ke zuwa su ce ba sa son mata ƴan uwansu. Wai ku ji, mace ba ta son haifi ƴan uwarta, wai saboda duniya. Wai ita mace yanzu an samu wai rabi ne, wai rabi ne, rabi ne, saboda gado rabi za ta ci, ba za ta ci cikakke ba. Don haka kawai a cire ta, a yi sauri a samu wanda zai ci duka. In an jira har sai ta yi girma, zai iya yiwuwa ka mutu kafin a haiho wanda zai ci duka. Saboda haka a cire macen. To mazan da matan suna zuwa su ce ba su so, wani kuma ya ce kwata-kwata ma bai so ne shi kawai gaba ɗaya a cire. To almuhallu shahid dai nan abin da nake so a lura nan cewa aka idan aka yi lalata, kun ga dai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi magana ya ce duk wanda ya tafi jihadi sai wani ya kwafe mai a wajen iyalinsa ya lalata mai iyali ko ɗiya ko abin, to ranar lahira za a je a tara ladar shi ne gaba ɗaya, a ce ma shi wanda aka lalata matan a ce ya zo ya ta ɗiban ladan nan sai ta isai sannan ya bari. Annabi ya ce kuna ganin zai rage mai wani abu?
Suka ce ina a nan hawa wasu ta suka ina ai ma zan ƙaro na zunubi in ƙara lafta mai shi nema. To shi yasa malamai kamar shi wannan Imamul Mawardi a cikin littafinsa Alhawi ya yi magana a irin wannan maganar tuba, yake cewa ba wanda ya lalata ma wani ɗiya ko mata ko abin nan ba, ba zai yiwu ya tuba ta gaba ɗaya ba, zai tuba ne kawai tsantsa wararra, shine ya je ya ce ni ne nema kaza nema kaza, don haka ka yafe min. In ya ce ya yafe sannan ya sha. To amma wasu malaman sai suka ce idan wannan zai ba da matsala, don suna ganin ba wanda za a zo a ce mai ga wanda ya lalata, dai ba wawayen mutane ba, tunda yanzu ai ana samun wanda zai maɗiyan mutum ya lalata mai ɗiya, wai sai ya zo ya ce shi ya zo gidan ya faɗi, ya ce shi ya lalata ta, ya yadda ma zai yi suna, ga ragon suna ma ya kawo da buhun shinkafa. Kuma iyayen su kuma su taru su ce to matsu dama mu rashin sanin wanda ya mata ne ya dame mu, amma yanzu da mun san wanda ya mata alhamdulillah, kuma ka ce ma ka sa suna, kuma ka ce ma an gama za ka aure ta, shikenan ba matsala. Ya zama shi kawai kakkaɓe rigar shi ya tashi fita, ga kattai mabuga kare a gidan amma ba a mai komai ba. Ai ga ya kamata a sussurfa shi tukun cikin gidan nan, tunda shi ya zo ma ya ikirari da kanshi, kafin ma a je wani wuri a baffasa mai baki, wannan bakin da ya faɗi wannan magana. To amma da ya kawo rago ya ba da abin nan kawai sai ya je, har ma ya je ya ɗau ɗan yana lila shi, wai ɗan shi ne ko ɗiye shi ce, har ya sa masu ma suna saboda ya kawo buhun shinkafa da rago. Kuma mutane su kira abokan su gaya masu ce wannan da masu rashin sani. Ranar aka yi magana na aka ce yarinya ce fa ta tafi ta bar gidansu wata 3 ana neman ta ba san inda take ba, amma yau da ta tashi fitowa sai ta fito da saurayin ta kawo gidan. Iyayen suka kalla su kuma suka ce, ya gaya ma maman gashi shine dama tana wurin ka, yace tana wurin shi, yanzu duk neman nan da aka yi mata yace tana ɗakin shi. A'a, maman nan ta ce to alhamdulillah dama mu matsalar mu rashin sanin inda take, amma ka riƙe ta da amana. Yace to, yace zai riƙe ta da amana, an gama. To wannan ne za a ci a ja nemi wani abu wurin su ma me suka su ma suna da mutuncin ma har za a ja masu wani abun nan ba. To na gaya maku wata nan aka gaya mana ita kuma tana Holland ne fa tana karatu, amma da ta tashi tahowa hutu sai ta ɗauko saurayinta daga Holland, suka zo gidansu suka shige ɗaki suka kulle, yana zaune sati 4 a ɗaki, a dafa abinci ta kawo su ci tare kuma su kwana tare a ɗaki. To har sai an tambayi mami suka yi daga Holland sati 4. To irin waɗannan su ba su da wani mutuncin ma da in ma an tashi abin nan kawai za a yi. Sai aka ce sai a yi masu tuba ta gaba ɗaya. Tuba ta gaba ɗaya shine a ce masu to kun dai san dole ana tare, abubuwa za su faru, na yi ma ba daidai ba, kai ma ka yi man ba daidai ba, don haka duk abin da ya faru tsakanin mu ka yafe, kai ma ka ce ka yafe, shi ma ya ce ya yafe, sauran kuma sai an je can. To shine nan suka ce fa in khafa ala hayatihi, idan ya ji tsoro, istabra'ahu bi wajhin amin duna tafsili, sai ya nemi ya yafe masa ta fuska ta gaba ɗaya amma ba bayani. Ya fito ko? To wannan kaɗan ne duk da lokaci ya tafi. Al'audu fi dhunubi. To in mutum ya koma fa, ya tuban yanzu ya tuba sai ya koma. Idza taba al-mudhnibu min dhanbihi thumma aada ilayhi famal hukmu. Idan mutum ya tuba daga zunubi, waɗannan kun ga dai ɗazu mun kawo misalin kabira, ai wannan saga'ir, ku ji irin saga'ir da waɗannan abubuwa, wannan duk wurin su na can daban. Su malama abin da suke kallo a matsayin musulmi, to fa aiki yake tukuru. In ka ji wata matsalan to zaka tafi wani wuri neman ta, in ka ji wata matsalan zaka tafi wani wuri neman ta. Ba a zama babu kayan aiki, littattafai ne zaka yi ta saye. Kada a riƙa cewa wai in ka sai littafi a ce haka karanta wannan, haka gama wannan. Matsalolin kowane da inda yake, kowane da inda yake. In ka tafi wani wurin sai ka je wani wuri, sai ka tara littattafai da yawa. Ku dubi magabata nan, muka yi magana Ibnu Taymiyya kwanan nan, in zai fassara aya fa sai ya ɗauko tafsirin malamai 100 ya duba sannan ya magana kan aya, littattafan tafsiri 100. To shi yasa kaga wasu malama aka yi ta faɗa masu da matansu wajen tara littattafai, ka rasa ma inda zaka aje. Wata naga Sheikh Professor ya rubuta, ya ce Professor Sheikh Mansur ya rubuta, ya ce ya lissafo malaman da mata suka ƙone masa littattafai, matansu saboda kishi. Suka ce gaskiya su littattafai kawai a zuwa na riƙe, mutum yana da abin da kawai ba a kula da shi, su koda babbake Siboyi haka fare ba. Siboyi kullun nahau, kullun nahau, matar ta jawo shi ran nan kawai Ta je ta babbake maktaban gaba ɗaya, ta kunna mata wuta, ta ce kullum kawai sai dai maganar littafi kawai, ta ƙona littafin. Sai da ya suma. Da ta ƙona littattafan na ya ga kawai ta ƙone su, faɗuwa ya sume kawai. Eh? Yi bayan da ya taso ba. Da ya suma sai da ya wata ɗaya yana jiya, da ya gama jiya ne ya ce kai ke kam tafi gidanku, an sake ki, ba za a iya zama da ke ba, dan da ke gaba manya manya an yi haka nan. To sau da kai sai ka shirya. Wani ma matar shi ta kai ƙara gaban alƙali, ta ce ita dai wallahi da littattafan nan gara ma ya ƙaro mata uku. Ce ta wannan littattafai kullum mutum yana cikin littafi, kullum karatu karatu, saboda haka kawai ya auro mata uku kawai ya fi mata. Haka aka yi ta tsiya da su. To na yau ma ba su bari ba. Makaran su na yau ba ma wai littafin kasa ba, ba zuwa da kake nan wurin ne. Sai su ce wani karatu ne na masifa, sai salamainin dare ake dawowa. Sai tsakar dare, ita bata ma san me ake a wurin ba, wai tsakar dare ake dawowa. Muna faɗi haka ne don na san akwai wanda ake faɗa da su. Na gaya maku akwai wanda daga nan saboda zuwa nan karatu matar shi da ta yi ƙomo daga aka yi daida zuwa da ta ƙi da ta da hayar su ta ƙare bayan da ta kama masu gida sai babbar saura. Ta kai zo babbar saura aka yar kawai a can. To tun daga nan ko rabon mu da shi ya koma babbar saura. To a kowa shi san yadda ake fama da shi a gidansu. Wata adda take tana cewa ina fata dai mijinki baya zuwa wata masifaffen makaranta na nan da ake dawa tsakar dare. Ta ce alhamdulillah muka Allah ya rufa mana asiri, ni ba na zuwa shi ma baya zuwa. Yanqasimu an-nas huna ila qismaini, mutane sun kasu a nan kashi biyu. Sadiqun fi taubatihi al'ula, akwai wanda tun tubar shi na farko da gaske ke, lam yusir ala dhanbihi, bai doge akan zunubi ba, an gaya mai yaji kuma ya bari. Walaysa fi niyyatihi al'auda, baya da niyan ya koma ilaihi inda taubatu, lokacin da yake tuba. Thumma arada lahu ay fi ma ba'da dhalika dhanbun akhar duna idadin wala tartibin lahu. Ana nan sai ga wani zunubi ya faɗo masa, yayi tuba ta gaskiya, bai da niyan komawa, a hanya sai gashi ya ci karo, wani abu ya faɗo masa kuma ya koma. Wala ilma bi wuqu'ihi, bai sani ba ma cewa zai faru, fartakabahu, sai ya faɗa yayi wannan aikin. Sawa'un kana dhalika dhanbu min al-awwal, duk ɗaya ne, wannan yana cikin irin zunuban da yayi da ne, aw ghayruhu min adh-dhunubi, ko wani zunubi ne faɗo sabo. Wa hina idin yajibu ala al-mudhnibi, a nan abin da ake nema shi yanzu mai zunubin nan da ya gano yayi, an yusari abi tawbati bi shurutiha, ya saurin yin tuba da sharuɗan da an riga yi magana baya. Wa sahhat tawbatuhu al-ula wa thaniya ma'ahum mahama ay takarrara minhu dhanb, kuma wannan tubar tashi ta farko tayi, ta biyun ma tayi, duk yadda zunubin ya maimaitu sai ya ƙara tuba. Bi sharti adamil israri, kada ya doge akai, kawai ya tuba. Wa adamit tafkiri ay wa tartibi lirtikabihi, kuma ya zama lokacin da zunubin ke faɗawa ba shi ya shirya ba, ba tsarawa ya ba, cewa in an samu kawai abin ya faɗo ne, ya ga ya faɗo, to kuma sai ya sauri ya ƙara koma ya tuba. Wannan kusan jullun mutane haka muke, za mu yi ba daidai ba, to amma mun gano mun yi ba daidai ba mu tuba. Ya fito ko? Na biyu, ta'ibun min dhanbihi al-awwal ala hubbin lahu, akwai wanda yana zunubi sai ya tuba, ya bari ne kuma yana son zunubin. Wataƙila yanzu ma ya bari ne dan ya kasa, ko dan ba kuɗi, ko dan ba mulki, ko dan ba shekaru, rayuwa ya tsufa, saboda haka sai ya bari, amma yana so. Wa tamannin li muqarafatihi marratan ukhra, kuma yana ma gurin inda zai samu ya fada ma zunubin ma da ba komi. Lim wa tamannin limi li mufaraqatihi ko ai mu abun nan ne, li mufaraqatihi marratan ukhra, muqarafatihi ne kamata ya zama wurin. Kaga wata mannin li muqarafatihi marratan ukhra lam yaqtaliq hubbul muharramin min qalbihi. Kun gani, kun lura ko? Muqarafatihi ne kamata ya zama li wa wannan wata mannin, kaga yana gurin inda ya ce li mufaraqatihi marratan ukhra, ai kaga muqarafatihi ne, yana so. Ta'ibun ne min dhanbihi al-awwal ala hubbin lahu wa tamanni muqarafatihi, yana son ya fada ma zunubin. Nan digon yake akan fa'un ya zama muqarafa, muqarafatihi ya kamata. Yana gurin ya fada ma zunubin wani lokaci, in ya samu dama zai yi kenan. Lam yaqtali hubbul muharram min qalbihi, son zunubin bai fita daga zuciyar shi ba, yana jin yana so yayi.
Thumma arada lahu dhanb, sai kuma ga zunubin ya zo, fartakabahu, sai yayi. Wa hadha mustahzi'un bi rabbih, wannan mai izgili ne. Kun ga maganar abin nan ko? To wannan cikin masu izgili ake sa shi. Wa tusamma taubatuhu taubatul kadhabina, sannan tubar shi sai a ce mata tuban maƙaryata, li'annahu yatubu bi lisanihi ala niyyatil audati, ka gani, domin yana tuba akan harshen shi ne, amma yana da niyan komawa ila dhanbi bi qalbihi, da zuciyarsa. Allah ka tsare mu. Ya fito ko? Sai mu kiyaye waɗannan abubuwa. Za a zo gaba ƙara bayanin waɗannan abun in qaddara Allahu lal baqa. Na'am, wa alaikum salam. Na'am, shine ƙoƙari ya bambare shi. Ba addicted da zai zama in abun nan ne, inda zai gani yanzu akwai wani abu da ya zama addicted, amma yana ganin wanda za su ji mai, saboda addicted ne zai yi, ba zai ji tsoron wanda za su ji mai bai fasa. Na'am, mutum ne ya zama addicted da sata, ko ya saba sosai da sata, amma yau ga wani wuri an tsare, an sa bindiga, an ce duk wanda ya gitta ta wurin a halbe shi, zai je? Kai za ka ba da ansa, ba zai je ba ko? To kamar haka zai riƙa kallo a sauran zunubai ma, ko ya zama addicted, ya riƙa tuno wanda yake saba mawa, ya riƙa tunawa da azabar da za a yi masa, da kuma musibar da lahira, da kuma ya kalli ya auna wannan daɗin zunubin, da kuma ya auna masifar da za a yi mai ta zunubin nan. Ko ya zama addicted, wannan zai taimake shi a hankali ya ji bai son abu ya bari, insha Allah ta'ala. Na'am.
Wani abin da fuskanci karatu.
Na'am.
Wanda fuskanci karatu, ko da mutum ya tuba.
Eh. Dole ai ce sa can baya faɗi ya ce banda zama cikin tsoron, har wanda suke yi tare sai ya ƙaurace musu, wurin da ake yi ma ya ƙaurace ma wurin, sannan ya kawo aikace-aikacen da za su wakilci wancan abun. Ya ƙaurace ma wurin da ake zunubi, ya ƙaurace ma masu yi, sannan ya ɗauko abin da zai riƙa kusantar da shi zuwa ga Allah, shine karanta Ƙur'ani, ambaton Allah. Ba dama abu uku ne muka ce suna kai mutum kusa da Allah ba? Na farko shine yawan ambaton Allah, na biyu karatun littafin Allah, na uku addu'a. To kuma duk su aka yi magana ɗazu can. To in ya ɗau waɗannan, ko ya zama addicted kamar tambayan ɗan uwanan da ya yi, to wannan hanyoyin su za su fitar da shi daga wannan zama addicted ɗin. Addicted ɗin nan da yake nufi, saboda watakila wasu, shine mutum ya riga ya saba, ya ɗabi'antu da zunubin saboda sabo, yana yi yau da kullum har ya saba, ya ji ba zai iya bari ba. To waɗannan abun ne za su sa ya bari, ya daina zuwa inda ake yi, ya nisanci abokai masu yi, ya ɗauko abin da zai riƙa yi a makwafin wannan, ya riƙa karanta aurad na Ƙur'ani, yana karantawa, yana yin addu'o'i, sannan ya ribaci lokutan da ake karɓa addu'an, ya riƙa yin addu'a wurin. Kuma me zai yi a addu'an nan? Cikin addu'o'insa ya riƙa roƙo Allah ya azurta shi da taubatan nasuha. In ya samu wannan, ya samu hanyar da zai fita daga zunubi, ko ya zama addicted. Ya fito? Na'am. Na'am.
Shekaran jiya wani ne ya kira ni.
Wani ya kira ka?
Shekaran jiya.
Eh.
Matan shi sun samu saɓani.
Eh. Eh.
Irin dai shi har ya gudu ya je shago ya gudu.
Ya.
Ta bi shi a shagon, ta dawo da shi gida.
Eh.
Da ya gani abun ya ɗan yi mashi tsanani, har ya so ya gudu, ya hau kan katanga, ta jawo shi. A taƙaice dai ta kama shi da kokowa. To shi ya ɗauke ta tun da ya fi ta ƙarfi. Ya ce yana jefar da ita, sai ta faɗi ta ka. A nan ta mutu.
Subhanallah. Ta Allah kyauta. To yanzu me ake nema? Hukunci?
To shi ne shi yake taƙaice dai shi ya gudu.
Ai mummuna.
Saboda bai ma tsaya ba, yana cewa yana abun nan bai ma tsaya ba.
Ta Allah ya sauƙaƙe. Allah ya ba su mafita kawai. Wa alaikum salam. Ba ku ji abin da ya ce ba ko? Cewa wani ne ya kira shi, cewa sun samu saɓani da matar shi, ko? Saɓani kace ko? Ya gudu ya batta, har ya tafi wani shago, ya je ya shiga shagon, ta bi shi shagon, ta jawo shi, ta dawo da shi. Ya ƙara zuwa cikin gida, ya haura zai hau katanga, ta jawo shi daga katangar. Saboda dai sai an yi faɗa, sai ta buɗa kawai su ta faɗa. Shi kuma da ya tunda ya fi ta ƙarfi, sai ya ɗauke ta kawai ya jefar da ita. Jefan nan da ya mata da ita, sai ta faɗi ta ka ta mutu. To shi ne yanzu masifan. Allah kiyaye, Allah ya ba su mafita. Me kace?
Bayani nake so a ɗan bayani ne nake ɗan so a ɗan ƙara man a maganar da kai na farko.
Na? Maganar me?
Maganar da kai a baya na wanda idan ya kashe mutum haka na
Na'am. Eh.
Idan ƴan uwan sun nema diya ko makamancin haka, shine nake so mallam a ɗan mun bayani akan wancan ayan da Allah ya magana na wa man qatala mu'minan muta'ammidan zuwa ƙarshe ne, shine nake ɗan so a ɗan mun bayani malam.
Eh. Ta me? Eh. To ai bayanin ne in muka ce za mu yi dogo ne, sai dai ka faɗi daidai inda kake son bayanin, sai kawai sai yi ma abin da Allah ya sa na gane.
Malam, inda Allah yake cewa duk wanda dai ya kashe ya yi fushi da shi har dai zuwa ƙarshen aya, kuma ya la'ance shi, kuma ta tabbata kan shi.
Eh. Eh. Eh.
Shine nake so malam ya ɗan.
Ai haka take ayar yadda take din. To amma kuma duk da haka shari'a ai ta ba da hukuncin da za a riƙe ma mutane. Idan an yi haddi aka zo ya kashe din, sai kuma shi aka yi mai haddi, ai ba ana neman yadda za a warware ba ne? Kuma Allah da kanshi shi ya ce abin nan ba, abin nan ba, kisasi za a yi wannan ba, in an kashe mutum ga yadda za a yi. To ai in an yi hukuncin, shi wanda aka yi mawa ya yadda da hukuncin an mai, kaga an fara rage zafin wancan hukuncin kenan. To amma maganan da muka yi ɗazu shine mutumin da ya kashe wani da kanshi da gangan, ai kaga ko an yi kisasi shi ma dama a lokacin nan sai ya yarda da hukuncin Allah a lokacin nan, sannan ya tuba. Kaga nau'i ne na abu nan za a ba shi dama ya tuba, sannan kuma ya mai hukunci. Idan kuma ƴan uwan shi suka ce sun yafe masa, kaga kisan da gangan ai ba a yin kafara ta azumi, ba a yin, sai in mutum ya ga dama shine in ya so zai yi dan dai ya samu warwara daga Allah. Da kisan kuskure ne shine ake yin wannan. To sannan kuma hukuncinsa shine a kashe mutum. To sai ƴan uwa suka ce ka a kashe, suka anshi diya. Kaga nan sun warware su wajen hakkin su da suke jin haushi. Ai da abin da ake tunanin asalin in ba su anshi diya ba, ba shine su fito su ma su ce za su rama ba, ba sai a ta kashe kashe ba kenan tsakanin wannan da wannan da wannan. To amma yanzu sun anshi diya, sun ce a ban magana, sun abu nan ɗinsu. To amma an je lahira sannan shi kuma ai kaga zai tuba ko, tunda wannan abu da gangan yayi. To tuba shi in ya tuba, ai ba ta aka Allah ba zai karɓi tuba ba, shirka ce kawai aka ce Allah ba zai karɓi tuba ba. Wannan an mai hukunci a nan kuma ya tuba, sare ake a ansa. To amma sai muka ce shi wanda aka kashe ai bai san duk an yi waɗannan abubuwan ba. Tun an je lahira shari'a ta ƙare, ba sai an ƙara zuwa gaban Allah ba tukunna Allah ne zai warware. To in an bi waɗannan matakan an yi hukunci, shi ya tuba, an biya diya ko kuma sun yafe diya, sun yafe kisa, sannan shi kuma ya tuba. To yanzu kuma an je lahira ya za a yi? To in ya tuba tuba ta gaskiya wanda Allah ya ansa, sai Allah ya biya wanda aka kashe shi kuma da wata falalarsa, shikenan sai duka a yafe masu shiga aljanna. Na?
Wannan tambayar da ya ayan da ke cikin suratul Ma'ida, abin nan na wannan yus'una fil ardi fasadan qatalu aw amma sun tuba kafin a ci mishi.
Eh. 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 Eh.
Allah ya ce fa inna Allaha ghafurur.
Eh.
To kaga wannan ayan tana nuna cewa in dai har mutum ya tuba, to Allah ya karɓa.
Eh. Ya tuba. Eh. Shine cewa yayi ƙarin bayani kuma suratul ma'ida da aka yi maganan cewa waɗanda suke ɓanna, inna ma jazaa'ul ladina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'una fil ardi fasadan an yuqattalu aw ila akhiril aya. Da aka yi wannan maganan, ai kaga cewa yayi wanda suka tuba min qabl an taqdiru, kafin a samu iko a kansu, sai aka ce fa inna Allah ghafurur rahim. Amma wanda aka damƙa shi kuma za a yi mai hukunci. Wanda ba a kama su ba sai suka tuba suka bari, Allah yana da falalan da zai zo ko an je da rikici. Kamar yanzu inda baka misali, ka gamu da yara ƙanana suna rikici a titi, wannan ya ci kuma wannan, wannan ya ci kuma wannan. Ya ce kai kai ku daina faɗa. Ya ce kuɗi na ₦50 nike bin shi, ran nan na bashi rance a makaranta ya sai agwalugwa ya ƙi biya. Ka ce saka shi, ₦50 ne kake bin shi, ka ce saka shi, sai ka ɗauko ₦100 ka bashi. Yanzu ya ci gaba da faɗan kuma kan ₦50, koko yanzu ya ma yi murna da ya samu 100. To kama haka Allah zai mu wasu bayansa a lahira in sun tuba, sun tuba daga laifi. Kai da kake bin bashin sai a ɗauko abin da ya fi ma abin da in an biya ka da bashin za ka yi. Mun karanta shi a hadisi don kada mu ci lokaci ne. Aka ce wannan zai zo da wannan cikume da shi, ya ce a biya shi hakkin shi. Ya ce to ka biya shi hakkin shi. Ce Allah to da me zan biya shi, ba ne da komi. Sai ya ce a to kaji. Ya ce a ɗaya bola da shi a bani. Ce to kaji. To illa ya gama ɗiban lada babu kuma sai ya ce a ɗebo zunubin shi a bani, ni kuma in lafta mai nawa, a ɗebo zunubi na a ɗora mai kawai shikenan. Annabi ya ce kaga yanzu yadda mutum yake ƙoƙarin ya barranta daga laifin shi a lahira ko? Allah zai kalle su a irin wannan lokacin, domin ko an yi hakan ba za a warware ba. Sai ya nuna masu wani ɗingime mai gida da sama gashi nan babban wani irin gida. Sai shi ya ce ku ɗaga kai ku kalla. Shi mai cewa a biya shi na farko zai kalli wannan gidan ya ce wannan gidan ba masu samun shi sai dai annabawa, sai wanda suka masu daraja. Sai ce kai ma akwai yadda za a yi ka samu in kana so. Ya ce ya Allah ya za a yi mutum ya samu wannan gidan? Ya ce ka yafe ma ɗan uwanka abin da kake bin shi.
Sai kai kuma ka samu wannan. Sai ya ce ya yafe, sai ya ce to duk na yafe muku, ku tashi, kowa yana da irin wannan, ku je ku shiga. Ya kaga wannan? Shi mutum lokacin nan so ya biya shi ko a bashi wannan gidan. To ka gani, kawai mutum ya yi ta roƙon Allah da ya mutu ya ta tuba ya ta koma zuwa ga Allah. Duk wani abu in dai Allah ya taimaki mutum kafin ya mutu ne ya samu wannan taubatar nasuhan nan, insha Allah zai warware a lahira. Babban masifa yau mutum ya je lahira yana hada Allah da wani kuma bai tuba ba, to wannan shine muntahal musibar da ba warwara. Wannan matsalan ba za ta warware ba can ma, dan yayi alƙawarin ba zai warware ta ba. In dai an mutu ana hada shi da wani, to an je cikin masifa. Allah ka tsare mu. Kullum mu ta roƙon Allah, Allah ya raba mu da shirka. Allahumma inni a'udhu bika an ushrika bika shay'an wa ana a'lam wa astaghfiruka min adh-dhanbi alladhi la a'lam. Da safe so uku, da yamma so uku, kai kai tai kawai yayin da ka samu, ya isa haka nan. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Allahumma ya rabbi ya arhamar rahimin ya dhal jalali wal ikram ya hayyu ya qayyum. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. اللهم استر عيوبنا واغفر ذنوبنا وطهر قلوبنا ونقي ضمائرنا وهذب أخلاقنا وقوي إيماننا وسدد عند السؤال جوابنا وإلى عمل أهل الجنة اهدنا وتوفنا وأنت راض عنا واحشرنا في زمرة نبينا وتحت لواء حبيبنا واسقنا بيده الشريفة شربة هنيئة مريئة لا نزمع بعدها أبدا يا رب العالمين. وصل اللهم وسلم وبارك على محمد وعلى آله وأزواجه وسلم تسليما كثيرا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. جزاكم الله خيرا.